Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Farar Safiya wanda zai zo muku daga nan Tozali TV wanda take a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja.
Wannan haka yake, Farar Safiya madugun shiri ne da ke da ɓangarori da daman gaske wanda muke fatan masu kallo da saurare za su ƙara ba mu haɗin kai a wannan karan.
Haka ne, kuma muna fatan za ku zauna a gaban talabijin ɗinku tsaf don ku ga yadda shirin zai wakana. Sunana Fatima Abdullahi Nuhu.
Ni kuma sunana Al'amin Ciroma. To Hajiya Fatima.
Lallai kam.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Yau ma ga mu a farar Juma'a.
Gaskiya ne.
Juma'atu babbar rana.
Babbar rana, haka ne.
Yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da shirye-shirye.
Haka.
To yau Juma'a, Malama Fatima, me tsarabar da za mu ba masu kallo?
To lallai kam, idan ka duba za ka ga fa bayanai sun ɗau ƙura, ko in ce an tada ƙura a kafafen sada zumunta, gidajen rediyo, gidajen talabijin, hatta wa'inda ba kyamara ma a kansu, gashi nan dai duk inda ka bi teburin mai shayi, ko ina da ko ina magana ce guda ɗaya ake yin ta, ta zanga-zanga da za a fito. Ita ce ranar 1 ga wata kenan mai zuwa. To in ka lura za ka ga wannan magana ita ce dai wanda har ya janyo za a iya cewa cece-kuce tsakanin malamai, malaman addinai kenan, da kuma mutanen gari. To abin dai babu daɗin ji, babu daɗin gani, musamman yadda ake ganin malamai sun saka bakinsu a ciki, wanda har ake wasu 'yan zarge-zarge na cewar an ba su kwangila wurin su fito su yi maganganu na a kar a aiwatar da hakan, waye-waye dai da dai sauransu. To ina ga abin da ya kamata mu duba kenan.
To gaskiya ne, kin ga kamar yadda kika faɗa, aƙalla dai zancen zanga-zangar nan shine kusan yake kan gaba a yawancin inda aka zauna, ko a dandali ko a cikin shafuka, ko ina, ko a cikin mota ana tafiya, ko cikin kasuwa, ko kuma an idar da sallah a masallatai, za ki ga ana ta labari akan za a yi zanga-zanga ko kar a yi.
Haka. Ko ina shi ake ta yi. Duka labarin ɗaya ne.
Wasu suna ganin cewa akwai haramci, wasu kuma suna ganin ai lokaci ne yayi daidai ya kamata a yi.
Akwai halacci.
To amma kamar yadda kika faɗa, wato lamari ne da ya kamata a yi masa kallo da tsanaki, sannan kuma a gano wai shin wai me ake so ma a yi tukuna.
Gaskiya. Na tsanaki.
Sai mu duba baya mu ga wasu irin abubuwan da aka yi ta yi na zanga-zanga a ƙasar nan. In ba a manta ba, ko a shekarar 2020 akwai wata zanga-zanga da aka yi. To wannan zanga-zangar ta ɗau, duk da dai ba wai gama gari aka yi ba, amma ta faro ne a jihar Legas. An yi ta ma a nan babban birnin tarayya Abuja da wasu manyan jihohi da manyan garuruwa dai ta EndSARS, yauwa.
Kamar ta EndSARS kenan?
To wannan zanga-zanga ta EndSARS, to duk wanda ya kalla zai ga abubuwan da aka yi.
An samu nasara ita.
To inda aka samu nasara an samu, inda kuma akwai akasi an samu.
An samu.
To kafin mu je ga jin wai shin me ra'ayinki, me nawa, sai mu zauna sai mu fara buɗe zancen mu ga wai to wanne ne na kamawa. A maganar ki ta shimfiɗa, yes, akwai waɗanda suke ganin, suke zargi, ba wai gani ba, cewa kamar malaman addinai, musamman ma manyan malaman addinin Musulunci, wasu suna ganin kamar kwangila aka ba su. A yayin da wasu kuma ke ganin cewa kai wannan zargi ne kawai, bai da tushe bare makama.
Gaskiya.
To banda su ma ana ganin hatta wasu masu faɗa a ji su ma har da bakinsu a ciki da su, musamman waɗanda sai ake kira influencers, waɗanda in aka shiga dandalin sadarwa na zamani za a ga
Duk an saye su? In suka yi magana akan saurara a ji, ana bin su.
akan saurara kuma ana bin su. To kamar su ma akwai wani ɗan hasafi da ake zargin cewa an yi da su.
Cewa an ɗan shisshina musu.
To amma bari mu ji ke daga gare ki, ke kina ganin misali yanzu me ma dalilin da ya sa za a ce za a yi zanga-zangar?
To idan ka duba za ka ga gaskiya ana cikin wani yanayi, ana cikin wani hali wanda ya kamata gwamnati ta fito ta san halin da talakawa suke ciki. Kuma idan ka duba kaman an samu wata gwamnati ne wanda kaman ba ta gane koken da ake yi, wanda ana ta maganganu, ana ta surutai da sauransu, amma yanda ka san tiri kuma yanda ka san kaman ba ma a gane mai talaka yake ciki. Tunda wannan gwamnatin duka hawanta bai fi shekara 1 da watanni ba, ina ga an je zanga-zanga na yafi nawa ita kanta ƙungiyar ƙwadago zanga-zanga nawa ta yi a duka shekara 1 da 'yan watanni da gwamnatin nan take ciki. To kaga wannan abu ne wanda za a ce ba a bar mata wani record mai kyau ba, tunda duka yaushe aka hau kujerar da za a ce dan akwai talakawan da na ji ko mutanen da zaka ji suna maganan cewa su wallahi a hasashen su magani suke an yi shekara 3 akan kujerar nan ko fi ma, ko kuma ana maganan ma kujerar ta zo ƙarshe, saboda yanda aka rikita talakawa, yanda suka rikice, hankali ya tashi. Kafin ka ce mai wannan duka kowa ya fita daga hayyacinsa. To wanda ya kamata a dai nuna ma gwamnatin cewa gaskiya ana cikin wani yanayi. Sannan magana ta biyu, in ka duba dangane da maganan malamai, abin da ya sa mutane suka fusata suke ganin cewa kamar malaman nan an siye su ko kuma da wani abu a ƙasa. Ai sun san halin da talaka yake ciki kuma sun san halin da Najeriya take ciki, fannin tsaro, fannin fama da ake da ƙunci da talauci na rayuwa, amma ba a taɓa jin inda suka yi hayya, suka yi ca, suka yi wa maganar haka ba, wanda har su karkato da hankalin gwamnati a san me ake ciki. Ba a taɓa jin inda suka haɗa muryoyi suke ta yaƙar abin, suke ta yaƙar shi, suke ta yaƙar shi ba kamar haka. To sai kuma in ka duba suka ga maganar zanga-zangan nan kusan duk sun haɗa murya ɗaya suna yi. To shi yasa mutane suke zargin cewa
Suke zargi. To amma ai su ba su da kataɓus a cikin harkar gwamnati ai.
Eh, malamai ba su da kataɓus amma kuma suna magana a ji. Kamar yadda ka faɗa kai ma ka ce akwai wanda in suka faɗa ana ji. To ai gwamnati ta san duk inda malam, kowane malami yana da magoya bayansa. Ko da za ka ga akwai malamin da za ka ji kawai kana ƙaunarsa, ko da ba wai kana bin aƙidarsa ba, ko kuwa kawai in yayi wa'azi ko ya faɗi wani abu zai in ya ce a bari za ka ji kai ka gamsu za ka iya barin ko da ma ba aƙidar ku ɗaya ba. To ana samun irin wannan. To shi sa za ka ga ake saka malaman suke shiga cikin irin wa'innan abubuwa.
To na ɗan fara gano ki. To amma kafin ma in je ga ɓaro-ɓaro in fito in miki tambaya, an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah.
Ya ishi wani tsoron Allah.
Mun sha faɗa a irin zaman da ake a nan da kuma shirye-shirye haka misali cewa idan za ka yi abu sai ka an ce gani ga wani ya ishi wani a yi tsoron Allah ake gane zurfin ruwa.
Kuma wai da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
To zanga-zangar nan dai da aka yi ta EndSARS, mun ga abin da ya faru a Lagos. Eh, mutum zai iya fitowa da sunan zai yi zanga-zangar lumana kuma da wannan ake fitowa. Amma tunda a lokacin akwai hadafi, akwai dalilin da ya sa aka fito zanga-zanga. To amma me muka ga ya faru? Abin da aka gani ya faru misali tun a Lagos tukuna zan miki misali. Ana yi ne domin hukuma ko gwamnati ta yi gyara akan wani abu. Amma ko da aka fito, matasan nan suka fito, ga jami'an tsaro tun suna ɗan ba su kariya ana ce musu a kar kuyi nan, kuyi nan, ku tsaya can, kuyi tsalle nan har abun ya zo ya fita daga control.
Abin har ya ta'azzara. Gaskiya. An yi ɓarna kam
To ɓarnar da aka yi ta dukiyar talakawa da mutanen gari to har ya fi illa gama wanda ake so da wai za a je a wannan.
da ba su ji ba ba su gani ba. Da ake ciki.
To ko a nan a Abuja hakan ta faru, a wasu garuruwa manya hakan sun faru. In muka tsallaka Najeriya muka tafi wasu ƙasashe, yes, ana za ki ga da yawa ƙasashe sukan yi irin wannan zanga-zangar.
Eh,
Ƙasar wannan Tunisia alal misali, a shekarar 2011 a lokacin da aka yi zanga-zangar wani matashi da ya ƙona kansa sakamakon wani abun da hukumomi suka yi mashi. Yana tuƙa baro, yana tura baron a nan yake ɗan sai da kayan kalaci su irin ɗan shayi haka, su irin kayan marmari, su salad, su waye. To su can ƙasashen Larabawa sukan yi haka. Mutum sai fito yana zaune saɓanin kai in kana son indomie sai ka tafi gurin mai indomie. To yanzu gashi yana tuƙa Da ya zo, a to kai wane zo ɗan samun kaza kaza. Su suna haka. Kawai wata ma'aikaciya ta zo sai ta ƙwace ta ma zubar. Shi kuma sai ya haɗiye zuciyarsa, ya watsa ma kansa fetur, ya ƙyasta ashana. Wani kuma yana zaune can sai ya haska a wayarsa yana naɗa. Yana gamawa ya tura a dandalin sadarwa ta Twitter tukuna. To daga nan tarzoma ta tashi. A me ya faru kaza, ai kaza, ai kaza. To wannan dalilin ya sa sai da shugaban ƙasan ya sauka. Kuma sai da aka yi asarar rayuka ma. To aka tafi har abin ya gangara ya tafi Syria, wanda har yanzu ba a ida wannan tarzoman ba har ta koma yaƙi ma. Aka taho ƙasar Masar har sai da hakan ta faru aka zo aka yi tarzoma zanga-zanga mai ƙarfi sai da shugaban ƙasa na lokacin Hosni Mubarak ya sauka. Aka taho Libya, duk waɗannan wato kowanne na shiga nan, shiga nan, shiga. So da yake ba wai zancen ƙasashen muke ba, muna kallon abubuwan da suke zuwa suke dawowa. To wataƙila wannan ne su malamai ke hange su ce to jama'a kada a fita. Ni a tunanina wataƙila wannan suke hange. Ke a ganinki ba wannan suke hange ba ko da ɗan sauran rina a kaba a tunaninki?
Eh to ai kamar yadda ka ga kai yanzu ka yi bayani, ya kamata a ce idan suka hau kan mambarin sai su yi bayanin yanda ya kamata a ce kun aiwatar da zanga-zanga, ba kar ku yi ta gaba ɗaya ba. Ya kamata a ce in har kun fito kaza ya kamata ku yi saboda saƙo ne ake son a isar wa gwamnati ga yanda ya kamata a yi shi. Abin da ya kamata malamai su fito su sanar, amma ba wai su ce kwata-kwata kar talaka ya fita ya nemi 'yancin shi ba. Dan wannan neman 'yanci ne. Ba su ce kwata-kwata kar a fita ba. A'a, ga yanda za ku yi. In kuka yi kaza haramun ne, Allah ya hana a yi ɓata dukiyar wani kaza da sauransu dai. Su yi wa'azinsu da yanda ya kamata su faɗakar. Da haka suka tara murya suka faɗa cewa ga yanda za ku aiwatar da zanga-zangan nan, da duk an ji daɗi. Duk wannan cece-kucen saboda a wannan maganar da nake maka da yawa akwai malaman da duk girmansu ya zube. Da yawa da ake ba su girma da kima da daraja saboda wannan furucin da suka yi. Saboda shi yanzu fa talaka a fusace yake, ba yaren da yake ganewa, baya gane kowane yare. To da yawa malamai ta dalilin haka akwai da yawa da mutuncinsu duk ya zube a idon magoya bayansu da kuma talakawa da suke bibiyarsu.
To kenan kina ganin wataƙila da a ce malaman za su ɗan mazaya a ce to daga wannan Juma'ar ta yau in aka je mimbari na huɗuba, to sai a ce to eh matasa in za ku fito da Allah kada a kada a ɓarar da garin wani, kada a fasa ma wani ƙwai, kada a kori kazar kowa.
To ga su canza. Huɗuban Juma'a. A yi kaza, a yi kaza. Eh, kada a yi, eh. Ku dai tura saƙo inda ake son isa.
Inda ake, to kina ganin da sun yi hakan don kin ga a wannan makon fa da muke tun daga ranar Litinin ɗin nan akwai wani faifan bidiyo da ke yawo.
Ba ku fito kuyi sata ba, ku kwashe kayan mutane ko ku faffasa.
Wani limami a masallaci yana huɗuba shine sai yake cewa shi fa an ce wai da an fito wai kada a yi zanga-zanga wai a buge, sai ya ce to ai shi sandar da ke hannunsa ma ai ta ishi kowa ma, misali zai iya ma buge mutum, kada a ɗauka cewa wannan sanda. So which means ko a cikin malaman kenan akwai waɗanda su ma suke goyon bayan, ba duka ba kenan.
A akwai, akwai, akwai.
Akwai waɗanda suke goyon bayan a fito a yi.
Ai idan ka lura mashahuran kenan, ai a malaman ma akwai mashahurai wanda suka shahara, wanda duka an san su, to kusan su ne wa'inda za a iya cewa an siye ɗin. Akwai wanda kuma za ka ga ai a ɓoye suke, ba wai sun shahara an san su ba ne sosai. To su ba lalle ma sun ɗan samu ƙullin na gwamnati ba. To ka ga dole wanda ake dai zargi.
Aha. Kina zancen ƙulli na gwamnatin nan yanzu misali bari ma in miki tambaya kai tsaye. Duk da na gan ki kin sa canvas kin shirya, to ko dai in aka hura usur
Na shirya tattaki. Eh, muna kan gaba ai.
ko in an hura usur za ki fito?
Za mu fito. Eh, za mu fito.
To wannan shine ra'ayin da nake so dama in ji kenan.
Duka ai.
Ke ma kina ganin eh sai a fito.
Mun shirya tsaf. Mun yi ɗamara. Muna kan gaba.
To ni kuma bana wannan ra'ayin.
Ai ƙwatar 'yanci ne.
Eh, ban da wannan ra'ayin. Ba na ƙi a fito a nemi 'yanci ba misali. Idan za a fiton ba ka da control. Ai akwai jagorori a cikin tafiyar. To su kansu jagororin ba za su iya controlling kansu ba ma ballantana su yi controlling wani. Kar ki manta a 'yan watannin baya Kafin azumin nan akwai wasu abubuwan da suka faru kamar drama. A lokacin fa idan mutum ya tuƙa mota daga Abuja misali za ka tafi arewa, akwai inda za ka je ka tarar da har ta cikin Abuja nan ma hanyar Kubwa ɗin nan, matasa suka fito suka tare titi, babban titi express. Aka tare titi da an ga mota ta alfarma ko an ga wani mai saye da riga ko kuma a'a a kori kura ce aka taho da ita amma ga kayan abinci, me suke yi?
Kayan sai su saka wawa. Eh to ai matsalar kamar wannan ɗin gwara da ka kawo wannan misalin, ai wayannan abubuwan ake so a kawar ɗin. Shine talaka suna cikin yunwa ne, suna buƙatar abinci.
To ana cikin yunwa sai aka fito zanga-zangar yunwa. Sai kuma can sai aka ga store na Hajiya Fatima Limited.
Sai a je a kwashe kayanta.
Kina adana.
Wato matsalar da dama duk irin abin da ba a so a shiga, ita yunwa matsalar ta kenan.
To.
In dai ya zama na cewa akwai yunwa, ba fa abin da ba a iya yi.
To yanzu ba za mu ce ku yi haƙuri ku sauke wannan kambas ɗin ku zauna a gida muyi addu'a ba?
Eh, ba, a'a wannan canvas ɗin tun yanda muka sa shi sai mun isa mun aiwatar da saƙo inda muka nufa.
To wato a taƙaice dai ni abin da nake gani.
Yunwa ce ta yi yawa shi isa ake wannan.
Yes.
Ai da in ka kalla ai duk ba a yi wannan ba. A wuce ma da tireloli 100 ba wanda zai ɗaga kai ya kalla.
Mm.
Na kalla bidiyon ma da zaka ga mai tirela ne ma zai hatsari zuwa za a tara shi, taya shi, a kwashe, a mayar masa yanda yake.
Lafiya lau.
Amma yanzu kan yanda yunwa ta yi yawa. Kullum gashi nan muna ganin bidiyo a kafafen sada zumunta. Kullum kukan yunwa ake, wasu suna sun yi sati ba su ci ba, sun yi kwana nawa ba su ci ba, kaza da kaza, gashi nan dai haka dai labari kala kala.
Ai akwai wani bidiyo ma da muka gani kamar a Maiduguri ne aka ce ko?
To ita yunwa ba ta barin haram.
An ce a Maiduguri ne an fito sallar Juma'a sai ga motar wani babban kamfani, ban so in faɗi sunan kamfanin, irin ya an ɗan tsaya a go slow kawai suka ɗaga la ashe dai shinkafa ce da taliya da waye.
Mm, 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 mm.
Kawai wannan bare-barin suka yi ta hawa shi kan mota kawai daga mai uku, huɗu, biyar.
Ga wani ma kamar labari da na ɗan gani, gwamnatin tarayya ta rarraba wa gwamnoni tirelolin shinkafa don su raba wa talakawansu.
Mm.
Duk da dai mu masu zanga-zanga da wa'inda sun ce su ba za fa a ba su wani cin hanci ba.
Ai ina zuwa kan wannan dama. Ai kin taho don mun taho a matsayin cewa yunwa ce ta yi tsanani.
Ba za a ba su cin hanci ba. Mm, mm, ta yi yawa.
To yanzu misali ke ma kin faɗi.
Mm, mm,
Kowane gwamna an tura masa tirela ta shinkafa, tireloli ma ba guda, ba guda ɗaya ba.
mm. Ba zai isar ba, ba zai isar ba. Rabon gwamnati ma ba wani rabo ne dama da ake yin shi na adalci ba, ba ma a so, ba ma buƙata.
Eh, eh.
Rabo na gwamnati kawai suna kasa shi a iya su ya su ne, baya isa inda ake son ya je. Saboda haka ba a so.
To misali sai gwamnati ta fito ta ayyana cewa to daga yau yanzu kamar yadda ake faɗa ba wanda yake shakkar cewa ba a tsadar rayuwa.
Mm, mm,
Ko ni da nike nan ra'ayi, ni ra'ayina shine, in aka fito babu control shine.
mm.
Amma misali,
Eh to kamar yadda muka faɗa, kiran da ya kamata a ce malamai sun yi kenan, a yi shi bisa tsari, bisa ƙa'ida yanda ya kamata ya zo.
mm, eh,
Amma ba ku ce kwata-kwata kar a yi ba. A yi shi bisa ƙa'ida, a yi shi kan tsari, kar a saci kayan wani, kar a doki wani, kar a fasa ma wani mota, kar a yi duka dai ga nan dai abin da ya kamata a ja hankalinsu.
mm. To Allah ya sa a dace. Fatanmu shine a samar da maslaha.
Amin ya rabbi.
Ita ma gwamnati wataƙila tana da nata ƙudurorin wanda kuma ba wai sanya za a yi ba.
Mm,
A fito kai tsaye a tinkari matsalar a ga ta inda za a magance ta saboda ƙasar nan tamu ce in mun gyara mu ne, in mun ɓata ma mu ne.
ya kamata dai. Haka ne, haka ne.
Fatanmu dai ta gyaru. Eh, Allah ya sa a dace.
Mm, gaskiya. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na farar safiya wanda yake zuwa muku a yau safiyar ta Juma'a daga nan Tozali TV da take a nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu karɓi wannan saƙon, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana.
Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu. Tozali TV, idonku a ko'ina.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu cikin shirin na farar safiya wanda yake zuwa muku a yau safiyar ta Juma'a. Kasantuwar yau Juma'a ce, za mu sada ku da shirinmu na nasiha kenan. A kasance da wannan shiri, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Babin sai ya kawo hadisin uridat alayya aljannatu wan naru arda hadha alha'it fama ra'aytu kal yawmi fil khairi wash sharri zuwa ƙarshen hadisin ko. Saboda haka sai ya nuna cewa ashe ma zai iya yiwuwa kaga mutum yana ibada zuwa ga wuta amma ba bauta ma wutan yake yi ba misali. Duk da yake malamai sun ce makruhi ne karaha shadida mutum yayi wani abu wanda zai sa a zarge shi da shirka, makruhi ne karaha shadida. Ka je kana nufin sallah zaka sa ha'id sai ka sa wani abu wanda za a zaci bautansa kake yi, amma ba yana nufin kafirci ba ne, ba yana nufin kafirci ba ne wannan abin, sai idan i'tiqadin me yi ya bautawa wannan abin ne, ko ya nemi taimakon wannan abin, ko yana itikadin wannan abin yanfa'uhu aw yadurruhu.
Inda itikadi ne kawai, ina ji maluma na cewa kamar wayanda suke bautan gumaka cikin Qur'ani sun ce ba komai ba ne, suna yi ne saboda kusanci ne daga su Allah.
Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai sun bauta musu, sun bauta musu shine hada Allah da wani din.
Sun gaya maka itikadi.
Eh, a'a, ai sun dai hada tunda sun bauta musu din, sun hada Allah da wani. An fahimce ni? Shine ma'anan hada Allah da wani.
Amma na itikadin su kawo su kusanci ne da Allah.
Ai ibada suka yi dan ya kai su kusanci, ba a kowa ibada sai Allah subhanahu wataala. An fahimce ni? Kuma ma aslan wannan maganan suna faɗi ne don su yi tabriri, don su barrara laifinsu, ba suna faɗi ne don wai hakan ba ne ma. To kuma har wanda suke hakan ne ma, idan ma da wanda yake haka shirka ne har yanzu, saboda bauta yake wa wannan, yana itikadin cewa yana amfanar da shi, yana cutar da shi, yana da wani amfani ko cuta a hannunsa.
Ina tambaya ka ne saboda na yi tambaya kan tawassul da wasu ke yi da wasu manya-manyan malumma ko shehannai ko wasu ababa daban da suke gani kamar albarkacinsu za su samu biyan buƙata.
To shi matsalan tawassuli wata matsala ce kuma daban mai zaman kanta, amma abin da nake so ka fahimta, asalin matsalan tawassuli gaba ɗaya hadisin makaho ne wanda ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe masa idonsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya alula ya yi sallah, sannan ya yi addu'a, Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila Allah ko ila rabbi fi qada'i hajati. Ko kaga sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kama kafa neman alfarman manzan Allah, Allah yayi abu wanda yake wannan hadisin ingantacce ne, babu kokonto cikin ingancinsa, kuma shine asalin da malamai suka gina tawassuli gaba ɗaya da shi, watan amfani da albarkan wani bawan Allah, Allah subhanahu wataala ya maka abu. Sannan abin da nake so a fahimta, ina yawan faɗin wannan a cikin da yawa daga karatuttuka, shi tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kamar misali akwai malamai wanda suka zo suka ce eh to wannan da suka ga hadisin kuma suka ga lallai ya inganta, sai suka ce to za a iya yi a lokacin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za a yi bayan rayuwar manzan Allah ba. Wannan maganan hadari ne, wannan maganan ma'anan shi kafirci ne. Eh, ma'anansa kafirci ne.
Wai an yi, wai aka zamanin Sayyidina Umar aka yi.
Ina zuwa, zan zo da maganan zamanin Sayyidina Umar na istisqa'i. Ma'anansa kafirci ne. Me yasa ma'anansa ya zama kafirci? Kamar mutum ne ya ce wai da ɗayan abu biyu bai da ma'ana na uku, dole sai ɗayan biyun da zan faɗa. Ko dai yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake yi ba Allah ba da lokacin da makaho yayi tawassuli, shi yasa yanzu manzan Allah ya rasu ya daina yi. Ko yana nufin a'a Allah yake yi dan manzan Allah amma yana masa ganin ido ne, eye service. Dan haka yanzu manzan Allah wal iyadu billah wal iyadu billah wal iyadu billah ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Amma yanzu ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka Allah ya daina yi dan manzan Allah.
Idan kana da ma'ana na uku na ta'alil din bari bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina son ka bani ma'ana na uku din. Mutum yana Makka, yana Madina, yana sallah, yana cewa Allah ka yi min don manzan Allah. Sai ka ce ai ana yi ne da manzan Allah kira, amma da ya rasu ba za a yi ba. To idan ba ɗayan biyun nan ba, kana da wata ma'ana, wani ma'ana kuma na uku ba wannan ba, to ina so ka bani misalin shi. Dole ɗayan biyu, ko dai ana nufin a ce manzan Allah yake yi da ya rasu ya daina, ko Allah yake yi amma dan ganin manzan Allah na rai da manzan Allah ya rasu ya daina. To bari in ga maka hadisin Abbas me ya faru na istisqa'i. Sayyidina Umar zuwa ya ce Allahumma kunna nastasqi bi nabiyyika fatusqina, Allahumma al'ana nastasqi aw kama qala bi ammi nabiyyika, ko asqina bi ammi nabiyyika. Menene istisqa'i shi? Istisqa'i shine neman a shayar da mu ruwa. Da in za su yi istisqa'i sai su ce Allah mun san makamin mu bai kai ba, amma ga manzanka nan cikin mu, Allah idan mu baka ba da ruwa dan mu ba, ka bayar dan manzanka ya sha mu sami albarkansa, sai Allah ya bayar. Sayyidina Umar sai yana so ya ƙara mana wani ma'ana cewa ashe ba wai ma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya jibinci manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama, to yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah. Ba za mu ce Allah ba mu ruwa ka ba manzanka mu samu ba, ko ba mu dan manzanka da ke cikin mu mu sami ruwa ba. To dan ammin manzanka, in mu zaka bar mu ya Allah mu mutu da kishi ba ruwa, to Allah ga ammin manzanka nan cikin mu, ba mu ruwa dan shi. Ina fatan an fahimta. Shine tawassuli. Kamar yanzu misali ne, kuna da wata buƙata wajen shugaban ƙasa. Da kana zuwa wajen shugaban ƙasa, walillahi al-mathalul a'la, kana zuwa wajen shugaban ƙasa da governor, in ka zo zaka shige ka sami biyan bukatanka. Sai governor ya tafiya baya ƙasa. To yanzu da ka tashi zuwa sai ka zo da ɗan governor, sai ka ce ma shugaban ƙasa to da dai ina zuwa da gwamna baya nan, to amma yanzu yau ga ɗan gwamna ma na zo da shi, ko baban gwamna, albarkacin baban gwamna ai mana. Da za a haɗa ku saboda gwamna sai ku sami bukatan ku, to yanzu da ba gwamna to ga baban gwamna sai mu je da shi sai mu sami bukatan mu. Ina fatan an fahimta. Amma kwata-kwata wannan maganan baya nufi, domin ai da kadrin manzan Allah ake tawassuli, da matsayin manzan Allah wajen Allah ake tawassuli, ko ba haka ba ne?
Amma maybe suna nufi kuma idan mutum na raye za a yi amfani da shi, amma idan mutum ya bar duniya, in ba kai mishi amfani wurin aika addu'a ba, shi da ke cikin.
Astaghfirullah. Akramaka Allah, magana ake yi ana neman albarkacin matsayin wane wajen Allah, Allah ka yi mana. Ko ba maganar ba kenan? Wannan buƙata ce wadda ba wanda yake yi sai Allah. Saboda haka albarkacin matsayin wane a wajen ka ya Allah ka yi mana. Ko? Ina fatan an fahimta.
No.
To matsayin sai yana raye ke da matsayin kenan a wajen Allah? To me yasa in ya rasu za a daina neman albarkan din matsayinsa wajen Allah? Sannan kar ka wahalar da kanka.
No.
A kisan Sayyidina Imamu Malik da sarkin zamaninsa, wanda an yi saɓani wani sarki ne, ko da yake malamai wasu suna ganin magana akan ingancin kisan, amma dai ingantacce ne insha Allah. Ya ishe ka hujja. Lokacin da ya tambaye shi ya juya ya kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ko ya waiga ya kalli alƙibla ya addu'a, ya ce mashi ka kalli kabarin manzon Allah shine wasilanka kuma shine wasilan babanka Adamu alaihi salam. Sannan ga hadisin mutumin nan da ya zo, na'am hadisi amma dai wato a zamanin tabi'ai ne, a mawqufi ne, wanda ya zo yana karanta baitin nan, baitukan nan da har yanzu suna nan a rubuce a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya khaira man dufinat bil qa'i azumuhu fa taba min tibihin al qa'u wal akamu, wanda aka ga Allah subhanahu wataala wato wanda yake wajen yake kwance ya gani cewa Allah ya biya masa bukatarsa saboda wannan tawassulin da yake da manzon Allah. Kisan matsalar tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsala ce wadda take koko da ma'abuta ja a wajen Allah subhanahu wataala, matsala ce wadda take ba matsala ce da take kamata har ta zama har yanzu ana tattauna ta ko ana saɓani a cikin ta ba. Bai kamata zama abin
Tawassuli da shehanne fa, tawassuli da shehanne fa.
ai dama saboda jahin su ne tawassuli da masu matsayi. Ba ga yana an yi tawassuli da Al-Abbas ba, ba yana cikin shekunnai ba, bayin Allah masu matsayi a wajen Allah, siddiƙai, waliyai, salihai, Saboda haka ai mutawassuli ne da wani salihi waliyi wanda kake zaton yana da wani jah wajen Allah subhanahu wataala, to albarkacin wannan jahin nasa wajen Allah, Allah ya yi maka. Illa abin da za a iya cewa shine wane baka da yaƙinin wannan yana da wannan jahin wajen Allah. To dama ana ginawa ne akan husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah. Ana ginawa ne akan kyautata zato da bayin Allah subhanahu wataala. Dama ba matsala ce ta yaƙini ba, domin duk wanda ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana qat'i akan sa ba, to duka abin da za a gina, za a gina ne akan kyakkyawan zato.
Kai tawassuli da aikinka da kai tawassuli da wani shehu, wanne cikin yafi?
Ai san da kake wa shehun da kyakkyawan zatonka da shi da fatan alkhairinka gare shi da itikadinka cewa shi bawan Allah ne, cikin aikinka ne.
Jama'a, kada ku shafa, kuna tare da mu kan Gaskiya TV. Shirin nan da muka yi suna Farkarwa, wanda muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwanni mu duka baki ɗaya. Ina da babban malami tare da ni, in Allah ya yarda yana min bayani kan ainihin ababa da ke damuna sosai sosai, na fata in fahimce shi yadda ya kamata. Kamin je break akwai question guda kuma, ko da ke hawa yau ka san ban shiga cikin maudu'in ba.
Ikon Allah.
Ai sosai kuwa shi.
Ajab, ajab.
Za mu shiga azumi ko mun shiga azumi, wasu sun shiga azumi. Akwai wani aya da ake karantawa da ake cewa inda ya buɗe baki, ana buɗe baki ne cikin dare, sun mati musiyama ilal layli.
Na.
Wurin ku ya aya yake? Ana buɗe baki ne cikin dare?
Wannan rashin fahimtar larabci ne da rashin fahimtar usulul fiqh yasa wanda suka fada cikin wannan kuskuren suka fada.
Wani cikin ne kuskure?
Cewa sai cikin dare kuskure ne. Shi ila idan aka ambace shi yana zuwa a cikin siyaƙi kala biyu, ko al gayan da za aka ambata din ta zama sashin abin da ake magana ne, sashin sani. To idan aka ce ila, to yana nufin a yi istigrakin shi. Ko ta zama ba sashinsa ba ne, to idan aka ce ila ana nufin boda ɗinsa. Ina fatan an fahimce ni.
Wato ɗan shigowansa.
Ina zuwa, ina zuwa. Idan ka ce idan kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi, wa aydiyakum ila al marafiqi, al yadu a nan mirfaq, ai cikin yadu take, ko ba haka ba?
Haka ne.
Cikin yadu take. To saboda haka za a shigar da mirfaqu cikin abin da za a yi saboda sashin yadu ne ita. Amma in ka ce atimmi siyama, ina magana kaman ba a matsayin ayin Qur'ani ba. Idan ayin Qur'ani ya thumma atimmu siyama ilal laili, to ina ce thumma atimmu siyama ilal laili, asiyam yaushe za a yi shi? Ba bin nahari ba ne? Ba bin nahari ba ne?
Haka ne.
To ilal laili, lail sashin nahar ne?
A'a.
To boda ne. So bodan annahar da lail shine ila ɗin nan take karewa. Ina fatan an fahimta.
Na'am. Jama'a, nan da mu saya mu je mu mai hutu kadan na minti da idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Muna tare da babban malami, yana ba mu karatu yadda ya kamata. Da mu zaga mu zo.
Addu'a a wasu lokutan ana ɗaukar ta da kalma ce da ba ta da ma'ana, wacce aka gaza fahimtarta. Baƙon abu ne ga wasu, kuma wasu suna ganin ba ta da wata amfani. Ainihin asalinta shine cewa shugabannin addinai ne na duniya suka koyar da yadda ake amfani da addu'a wajen ganawa da mahalicci. Ana ɗaukar addu'a kamar wata ƙofa ce da ake bi zuwa ga wata duniya ta daban da ake sauraron wannan sautin. To shin me ke faruwa a halin yanzu? Shin sauti zuwa ga mahalicci ya yi shiru ne a wannan ƙarni na 21? Sai dai akwai hanya ɗaya tilo da za a gano, shine mu gwada yin addu'a domin mu gano cewa ko tana aiki. Muna buƙatar mu yi amfani da tsarin yadda ake yin addu'a. Wannan ƙoƙarin na tattaunawa da mahalicci na kira zuwa ga Allah ne. Tilas ne mu ƙwanƙwasa ƙofar kuma mu jira a amsa mana. To amma yaya ya kamata mu yi addu'a?
Shin addu'a na da nata ladubban da ya kamata a bi? Shin yaya malamai suke yin addu'a? Me yasa musulmai suke yin salloli biyar a rana? Waɗannan tambayoyi ne da aka taɓa yi wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa mai gamsarwa kamar haka. Ya ce, idan akwai wani kogi a kusa da ɗaya daga cikinku, kuma zai yi wanka a kogin sau biyar a rana.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kuna tare da ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni, na tare da babban malamin na Professor Dr. Ahmad Makari. Professor ne, na so manta. Bari in shigo cikin maudu. Idan ko malumma kun ce haɗin kai na musulmai, me kuke nufi da shi? Kuna nufi 'yan ɗarika su bar ɗarika, 'yan izala su bar izala, kuna nufi a samu fahimta guda ɗaya? Me kuke nufi da haɗin kai?
To, haɗin kai ba mu ne muka yi umarni da shi ba, Allah ne subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi. A faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Shura, ina zato, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wani waje, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Da faɗin Allah a wani waje, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To menene tafarruq yake nufi? To mafi yawan malamai sun tafi akan cewa tafarruq shine sabanin da zai kai sashin musulmi su riƙa jifan sashin musulmi da kafirci, su riƙa jifan junansu da fita daga musulunci, ko har ya kai, domin a galiban in dai kaga musulmi ya ɗauki makami akan ɗan uwansa musulmi, to saboda ya jefe shi da kafirci ne. Kuma mun kun saka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ingantaccen hadisi, innama atakhawwafu alaikum rajulan qara alquran, zuwa ƙarshe. Muhimmi shine waramahu bil kufri, waramahu bil kufri, watan summa kharaja bis sayfi ala jarihi waramahu bil kufri. Har sahabbai suka tambaya, to wa ya fi cancantan kafircin, arrami amil marmi ya Rasulullah? Qala bal rami, wanda yake jifan dan uwansa musulmi da kafirci shi ya fi cancantan ma a sifanta shi da kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan dan tsoratarwa akan kiran musulmi kafiri. Ba yana nufin cewa babu mukaffirat, babu kufriyat, babu abubuwa da mutum zai iya aikatawa su fitar da shi daga cikin musulunci na ridda ba, a'a, suna nan. Amma akwai dawabit da addinin musulunci ya aje na yadda za a san wannan abin kafirci ne ko ba kafirci ba ne. Sannan akwai abin da malamai suke kiran shi alkufrul ilzami, akwai abin da suke kiran shi waton kafirci ne amma ma'anansa zai iya kaiwa zuwa ga kafirci, amma shi wanda ya bai san haka ba, don haka shi ba kafiri ba ne. Duk da wannan abin a asalinsa kafirci ne, amma shi da ya aikata bai san kafirci ba ne, ba ya itikadin kafirci, saboda haka ba za a kira shi kafiri ba. Don haka in muka ce haɗin kan musulmi, muna nufin daina jifan sashin musulmi ga sashi da abin da zai fitar da su daga addinin musulunci, mafi haɗari, mafi girman rabit da ya haɗa mu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana tarifin musulmi, kuma ba za mutum ba zai iya da'awan yafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanin musulmi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da me ya sifanta mana musulmi? Shine mutumin da ya ce la ilaha illallah.
Yes.
Eh, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah.
Ko da ya zo da wani abu cikin addini.
In ya zo da wani abu cikin addini, sai a koma wajen malamai, sai su bincike shi, su gashin wannan abin da ya zo da shi ya ataqiduhu hada allazi yukhriju min al-islam, wannan abin da yake fitarwa daga musulunci, shin yana itikadin wannan abin ko ya faɗa ne akan jahilci, ko ya faɗa ne akan rashin sani? Idan aka tabbatar yana itikadin abin, shine amfanin komawa zuwa alƙali. Da haka ba wanda yake ce ma muayyan. Saboda haka akwai bambanci tsakanin kafirci ko kafirta mu'taqad da kafirta mu'taqid. Akwai bambanci tsakanin takfirul muayyan da takfirul mu'taqad. Za a iya cewa itikadin abu kaza kafirci ne, amma in muka sami mutum ya yi itikadi, ba za mu ce masa kafiri ba. Sai mu bari a je wajen alkali, sai ya bincike shi. Idan ya tabbatar wannan abin da ya aikata kafirci ne, Kuma yana itikadin wannan abin da ya aikata, sai ya ce masa to kafiri ne shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani farik din bayan man qala la ilaha illallah, wani farik mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa huwa muslimun. Duk mutumin da aikin alkhairinsa wanda ya yi dan Allah ya faranta masa, ya abu dan Allah ya faranta masa, kuma ya saba wa Allah ya ji ya damu, shikenan musulmi. Akwai zimman musulmai akan shi, lahu ma alai lahu wa alaihi ma alaihim. Saboda haka wato hadari ne mai girma a jifan musulmi da kalman kafirci. A shekaran jiya muna karatu a wani waje, ina faɗi al-Imam al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, yana faɗi a cikin wasiyansa, kalmarsa ta ƙarshe a rayuwa, cewa ya Allah, ina komawa zuwa gare ka, ba na zargin duk wani mai cewa la ilaha illallah ya kalli alƙibla ya sallah da kafirci, ina itikadin musulmi ne.
To madalla, shirin nasiha kenan ya zo mana a daidai wannan lokaci. Muna fatan an ilmantu da abin da malamai suka koya mana. Da wannan kuma har ila yau masu kallo za mu koma mu karɓi waɗannan saƙonni, idan mun dawo sai mu sake ɗorawa.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗinku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
Tuma dalla masu kallon mu, har yanzu dai kuna cikin shirin na farar safiya ne wanda yake zuwa a yau safiyar ta Juma'a daga nan Tozali TV. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da shirinmu na gaba, wato zo mu zauna tare da Halimatu Sadiya Umar, a kasance da ita.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake shigowa wannan sashi na zo mu zauna zo mu saba, in ji masu iya magana. Sashen da muke tattauna al'amuran da suka shafi zamantakewan aure. A yau muna tare da abokin aiki kuma mai fashin baki Abu Ubaid Ɗanjuma Ladan. Kuma maudu'in mu yau shine shin lefe gara dole ne a aure? Malam Abu Ubaid Ɗanjuma.
Na Malama Sadiya.
Barka da shigowa wannan sashen.
Barkamu da wannan lokaci masu kallonmu da sauraronmu.
Yawwa. To Malam Abu Ubaid, ka ji maudu'in mu na yau.
Na ji maudu'i.
Lefe gara.
Eh to gaskiya lefe da gara ba wajibi ba ne a aure. Kawai abin da kalmar Larabci yake cewa al-ihsan, wato kyautatawa ne. Wanda ɓangaren wato ango da ɓangaren dangin amarya sukan yi wa junansu domin ka yi godiya da irin karamci da aka maka, aka baka mata, aka ce don ka aura. So wannan karamci da aka maka, kai kuma sai ga to wani irin abu za ka yi wadda za ka birge ko kuma za ka kyautata wa dangin mata.
Mata.
Shine sai kiga mutum ya shiga kasuwa ya haɗo kayayyakin da mata suke buƙata na kwalliyan jiki, tsaftan jiki, don mace 'yar ƙwalisa ce wajen sanya tufafi da sauran ababai.
Sosai.
Sai mutum ya kawo sai ya bayar da akwatuna saboda idan ta zo gidansa Irin wannan ƙwalisan da ya gani da kyawunta da ya gani yake so ta ƙara da kuma abubuwan da suka burge shi a jikinta wanda ba so su lalace idan ta yi auren, to sai ya siyo sai ya bata, sai ta zo gida a samu continuity.
Ta ci gaba da yi. A samu continuity kenan.
To shine za ki ga wani daidai iya kuɗinka ne iya shagalinka. Iya abin da kake da shi, shi za ka haɗa wannan lefe ɗin wanda za ka bayar.
Lefe.
To amma da hidima ta ƙarya ta shigo, zamani ya zo, sai kowa yana gan cewa ai wane samunsa naira 100,000 ne a wata kuma ya yi wa matarsa lefe na naira miliyan 1. Ni kuma samuna naira 50,000 ne a wata. Ta yaya za a yi na yi wa matar da zan aura lefe ta naira miliyan 1?
Ta miliyan 1.
Kin ga na ɗauko kaina dala ba gammo.
Sosai, sosai.
So garin burge wannan shine za ki ga ƙarya ya shigo, damfara ya shigo, abubuwa dama sun shiga ta yanda za a yi a kai. Abin da ya sa kuma yake ƙara zama wahala a cikin al'umma shine wasu iyayen sun je sun karɓi kayan lefe na wacce sun ga irin waɗannan kayayyakin da aka mata.
An gani. Alatu.
To daga zaran 'yarsu ya zo, in fa ba a samu wannan ba za a kushe, za a nuna ba a yi ba, daga nan kuma sai kiga abu ya lalace.
Sai kuma Sosai.
Shi kuma gara saboda uba sai ya ga cewa to ya yi wa 'yarsa aure.
Aure.
So saboda mutum ya zo ya auri ma 'yarka, ai ya mutunta ka, ya girmama ka, ya nuna maka karamci, ya nuna kuma naka yake so.
Bari ya tallafa. Sosai.
To waɗanda suka yi auren daga farko sai suka gane cewa ɗaya daga cikin abun da yake fara kawo nakasu a aure shine gazawa wajen ciyarwa.
Ciyarwa.
To ni a matsayina na mahaifin yarinya an aure 'yata, to wane ƙarfin gwiwa zan ƙara wa mijin ya gane cewa akwai abu mai nauyi da ya rataya a wuyansa shine bari mu bashi wato gara wanda ya shafi shinkafa, gero, dawa, iya ƙarfin abun da kake da shi sai ka bayar sai a tafi da shi, shi kuma daga nan kuma sai ya ji daɗi.
Na uba. Gwargwado. Iya.
To kin ga duka abu guda biyun kyautatawa ne, ba addini ba ne, ba kuma dole ba ne.
Kyautatawa ne sosai.
Saboda musulunci abin da ya faɗa shine kai da za ka auro, kai za ka sama mata muhallin da za ta zauna, kai za ka samar mata tufafin da za ta sanya a jikinta, kai za ka samar mata abin da za ta ci a jikinta, da rashin lafiyanta da komai ya rataya a wuyanka, ya bar kan mahaifinta ya dawo kanka tun da yanzu ka auro ta.
Tufafi. A wuyanka. Ya koma miji.
So wannan abun da ya zama abu kyautatawa kuma sai al'umma suke so su mai da shi ya zama kamar wajibi, kamar dole, idan ba a yi ba ya zama abun gori. To garin ayin kuma sai ya zama kuma ana wahala, auren baya samuwa, wani auren kuma yana mutuwa.
Sai ka ga kamar yadda ka faɗa, an mai da shi wani biki ne na daban. Har ka ga cewa aure an yi sa date, an yi komi za a yi aure, a fasa auren nan saboda wai lefe, an kawo lefe an duba an ga wai ya gaza.
Bari in baki misali a Najeriya. Al'ummar yankin Maiduguri suna ɗaya daga cikin al'umma a Najeriya da suke ba da abubuwa na aure.
Tsadan sosai.
To kwaikwayon irin waɗannan abun da suke so su yi, su al'adansu ne saboda suna da, saboda suna da tsatso da Larabawa.
Su gwalagwalai ma suke su lalla.
Balarabe kuma ya ɗauki aure shi ma abu ne mai daraja.
Sosai.
Suna ganin ka kashe kuɗi a aure ba wani abu ba ne.
Ba wani abu ba ne.
So garin haka sai ya zama na mutane da dama sai ake ɗauka.
Mu kuma Hausawa.
So kuma sai ya zama na ƙarfinsu da abun da suke kashewa a aure da bambanci.
Sosai.
So in kika duba akwai irin su a Nupe, su ma suna ƙoƙarin ganin cewa an karrama mutane da abubuwan lefe a irin waɗannan zamantakewa na aure.
An karrama.
To kin ga a ƙasar ma ba kowace ƙabila ba ce ko mu ce kowane yare ba ne suka ɗauki wannan a matsayin wajibi.
Suke
Akwai auren da yanzu kamar Yarbawa su in za su yi aure ba su damu da wannan ba.
Su ba su ma damu da wani.
Kai namijin za ka aura tun da ita za ka auro, kai za a bar da wahala.
Sosai.
Duk abun da ake yi kai za ka je ka yi, kai dai kawai za su ɗaura ne su baka matan ku je ku ƙarata.
Komai.
To kin ga idan muka duba a arewacin Najeriya a ƙasar Hausa, waɗannan abubuwan kamar da muka faɗa da farko su suke kashe wannan auren, kwaikwayon wasu.
Su ƙarata can. Sosai.
Akwai wani mai karin magana yake cewa riƙo da al'ada shine burin cikan kowace ƙabila. Sakaci da al'ada domin kwaikwayon wasu wani sake ce ƙauyanci.
Wai wasu. Kamar kana maganar wasu ƙabilu, in za mu je kamar jihar Gombe, su Gombe, su Adamawa, ka ga wai in an ba da 'ya sai an yi ma wai uban ango akwati, an yi ma uwar ango ita ma akwati, har da gado, katifa.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Duk dai al'amuran nan sai ka ga kamar in ɗan Gombe zai auri wata 'ya wata jiha, su ba al'adansu ba ne.
So
Sai ku ga abun ne, meye kuma za a yi ma uban ango, uban amarya kayan akwati.
mm.
Eh, duk da cewa a irin wannan komai na buƙatar sirri.
Sirri.
Ƙanwata ta taɓa auren wani ɗan Taraba.
Okay.
An zo aure, an gama aure, za a ɗauka, za a tafi.
Eh.
Sai suka zo suka ce a'a, ai akwai wani al'ada da iyayen ango na can ake kai musu.
Al'ada. To.
Saboda haka su sai an yi wannan al'adar. Kuma a lokacin da aka zo ɗaukan amarya suke magana za a yi wannan al'adar. So yawwa, so 'yan uwanmu sai suka fara a'a da a tada jijiyan wuya.
An riga an ɗaura aure, an gama komai. Su ba su san da wannan ba. Eh.
Sai mamanmu ta zaga ta kira ɗaya daga cikinsu ta ce me da me ake buƙata wanda za a tafi da shi. Sai aka faɗa. A lokacin ɗan wannan ajo da ake ɗan kawon aka tattara, aka je kasuwa, aka siyo, aka bayar, aka ci sauka lafiya.
Aka tattara. Aka siyo kayan. Shikenan nan dai a zauna lafiya.
Kin ga idan tun da an riga da an ɗaura aure, idan bata bayar ba, an riga da an ɗaura aure, bara a bar mata amarya a nan ba, dole za a nemi da tafi da ita.
Sosai. Sosai.
To amma su da suka zo ɗaukanta.
Sosai.
Kin ga
To ba kana ganin ba laifinsu ba tunda ba su bari kun san da wannan al'adan na kafin gabanin su zo karɓan amarya ba?
Ya danganta fahimta tsakanin macen amaryar da za a aura.
Eh.
Shi namiji yanzu kamar ni in zan yi aure, ai ita matan da zan aura ita za ta faɗa min cewa su fa al'adansu, yawwa, a al'adanmu fa idan muka zo akwai kaza da kaza da kaza da kaza da ake yi.
Ya kamata ka tambaye ta abubuwa. Kowa bata faɗa ba, ka tambaye al'adan ku me da me ake gashi gashi. Eh.
To ni kuma idan na ji, in na ga zan iya ko ba zan iya ba, tunda aure yanzu ya fita a hannuna, in dai nema ne, amma ka zo hidiman aure ya fita a hannuna.
Fine. Eh.
Kin ga zan koma ga magabata na.
Sosai.
Zan ce to mama, baba, 'yan uwa, su fa a mutanen garin da zan aura al'adansu fa sun ce ga kaza da kaza da kaza da kaza da ake yi.
In ce gashi gashi. Al'adansu.
Idan mahaifiyarka tana da wata a garin, za ta kira a waya ta ce to ku ya ake abun da ai kaza da kaza da to shikenan.
To ke ya ake?
So mu fa gaskiya ba za mu iya ba. In ba za mu iya wannan ba, auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Idan auren zai yiwu, to kin ga ba laifi ba ne in ba mu yi ba. Amma auren ba zai yiwu ba sai da wannan abubuwan.
Sosai. Eh, an samu fahimta kenan.
To yawwa, to kin ga cewa to kin ga cewa cusa al'ada wajen ganin cewa a auren ya yiwu an kashe sunna mai ƙarfi, wanda kuma kin ga bai kamata a ce addini, bai kamata a ce al'ada ya hau kan addini ba.
Mu ba al'adarmu ba ne kuma ba za a yi ba. Sosai, sosai. Saboda wani al'ada addini ba.
To kin ji yanda abun yake kenan. So idan kuma matar da zan aura, sai in ce mata to mu fa dangin miji idan aka tashi aure mu fa gashi gashi abun da muke yi.
Gashi gashi abun.
To yana daga cikin watakila abun da ya sa ni ban yi aure a garinmu ba. Na tsallako saboda mu ba za mu iya ba.
Sai su suka
Na tsallako saboda in zo nan in samu sauƙi.
Eh.
Kuma ba wai sauƙin auren ba ne. Akwai wani abu guda ɗaya wanda ba wai ina kushe wayannan abubuwan ba ne. A yanzu yanda mazaje wasu suke ɗaukan aure cikin sauƙi, shi yasa ba sa mutunta matan, suke wulaƙanta su.
Haka kuma.
Saboda yanzu ka zo ka aure ka samu yarinya tun daga farkon neman aurenta da gidan da za ka kama,
Har ba komi an maka, eh.
muƙaddara muyi ƙaramin lissafi wanda a talakance ka yi aure sadaki naira 100,000, ka yi lefe 500,000, ka kama gida 150,000.
Eh. Eh.
Kin ga idan kika haɗa duka dubu ɗari bakwai da hamsin ba a kai miliyan ba.
Duk ba kai miliyan ba.
Ka auro mata ka ajiye. Wataƙila samunka ya fi abun da ka haɗa mata wannan lefen.
Ka kashe.
To kin ga za ka ga cewa ai ka same ta a sauƙi. So sai ki ga duk wani wulaƙancin duniya namiji zai mata.
Zai iya yi.
Ita kuma iyayenta sun sassauta masa ne saboda a samu a yi auren kada su tsananta abu ya zo ya lalace.
Kawai a zauna. Eh.
Amma kuma sai ki ga wulaƙanci ya biyo baya.
Sosai.
Sai sa wasu za su ga sun tsananta maka auren. Ko da ka wulaƙanta 'yar ka rabu da ita, ka san cewa ka ji jiki.
Dan at least a san an ji ka ji jiki.
Idan za ka yi aure a wani waje, in ka tuna kuɗin da ka kashe maƙudai a nan, to za ka yi taka za ka yi taka tsantsan.
You think twice ta bakin Turawa.
Saboda yanzu idan kana kallon tana kallon miliyan 2n ka a gida, in ta wuce kicin kana kallon miliyan 2, in ta dawo kana kallon miliyan 3, za ka ji to ai ko don kuɗin da ka kashe za ka
Dole mu zauna, dole mu zauna lafiya.
dole mu zauna tare. Bari in baki wani ɗan ƙaramin ƙissa da ya faru.
Eh.
Wannan labari ne na ji a bakin wani malami amma bani da sahihancin labarin.
Eh.
Matar da ya aura an bashi sauƙinta. To sai kullum sai dinga cewa ai ke da farashinki da farashin kaza ma duk abu ɗaya ne. To yana goranta mata saboda an bashi auren cikin sauƙi.
To. Sauƙi.
So har ta samu ma ta yi yaji ya tafi gida. Bayan ta tafi gida, a ƙabilar Larabawa ne. Bayan ta tafi gida sai ya zo yana so zai yi biko.
Ta dawo.
Sai ya dawo, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan. Sai babanta ya ce to, farashin sa yanzu da za a yi ya haura.
Yanzu ya hau.
Da an ba ta aure, an bashi aurenta a matsayin farashin da bai wuce kwalban Coca-Cola ba.
Eh.
To shine in zai goranta mata sai ya ce mata Ke da farashin ki duk da ke da farashin Coca-Cola nan duk ɗaya.
Coca-Cola ɗaya.
Ke dai iya siyo Coca-Cola guda biyu. Sai ya ce wannan ma fi ki farashi sun da biyu na sha.
Ya ce ga ki.
To kullum irin wannan gorin ko da a wasa ne tana jin haushi.
Mm. Of course, yau da gobe.
To da ya zo sai ta mayar mahaifinta abin da ya faru. Ta ce to, ya ce to ba damuwa. Da ya zo yana biko sanda ya haɗo 'yan uwansa da babansa da waye aka je ana ta biko, sai aka ba shi adadin kwatankwacin kuɗin da ya kai wajen naira miliyan 150 kuɗin Najeriya. Shi ne hanyar da zai dawo da ita.
Yauwa.
To tun da na son matansa kuma kin san mutanen da kuɗi, sai ya bayar sai aka kawo ta.
Mm. Ya bayar.
So idan ya zo ya kalle ta sai ya ce Allah sarki, da na mata gori da farashin Coke. In zai kira ta sai ya ce Habibti mai kamfanin Coca-Cola.
Zai kai. Kaga ai maganinsa.
Sai ya ce ya ke kamfanin Coke. Kin ga yanzu ta wuce kwalba guda ɗaya ta koma kamfani guda ɗaya.
Ta zama kamfani.
So gaskiya irin waɗannan idan muka ɗauka muka saka a faifayi ko shine tsanantawa a wannan zamanin gaskiya yakan sa mutane da yawa ba su yi aure ba.
Eh. Mm.
Musamman maza. Maza wallahi suna son aure amma wannan garan, a wannan lefe da ake tsanantawa gaskiya shi yake zama musu, yake kashe musu gwiwa.
Mm. Ban tari numfashinka ba, kamar yadda ka ce maza na son aure, akwai mazan kuma da suna da damar yin auren amma saboda ƙarya kuma ana son a nuna isa, kaga ana zuwa cin bashi.
Mm. Mm.
A'a, kamar yadda ka ce ka sauwaƙa ma kanka, ni ne wane, ki ɗauke ni a matsayina wane, a'a ga albashi na, ga daidai abin da zan iya.
Mm. Mm.
A'a, yana son ya burge.
Mm.
Ka gan zan baka misali kamar wata ƙawata ce za ta aurar da 'yarta.
Mm.
Uban yarinya ya yi komai gwargwadon ƙarfin shi.
Mm. Eh.
Aka ce wai ya nuna gida da za a kai yarinya. Mutumin ne ya je karɓi gida mai ɗaki uku, fi sabilillahi.
Mm.
Daga shi sai ita, me za su yi da ɗakuna?
Yayi yawa.
Gida three bedroom. Uba ya yi gado kala biyu da kujeru komi dai masha Allah.
Mm.
Wai ya je wai shi ya karɓi ɗakuna ɗaki uku. To ai wai ina gadon ɗayan ɗaki, fi sabilillahi.
Mm.
Daga kai sai ita. Me za ku yi da ɗakuna uku?
Ka je ka kama sai ka ce wanda za ku buga boxing ɗan nan ɗakin wrestling.
Me za ku yi da ɗakuna uku? Hankalin uwa ɗaya ya tashi, a'a ba ka san mu mata tana son ta burge ba yanda za a'a ɗakuna uku a je a ga ɗakuna biyu da gado, ɗayan ɗaki ba gado.
Mm. Eh.
Ta je ta shiga ta fita. Ta karɓo bashi, ta karɓo wani gadon ta zo ta sa.
Don kawai ta burge.
Don ta burge.
To kin ga wannan ya fita daga kyautatawa ya koma kuma burgewa. To kin ga wannan burgewan,
Haka kawai ka ɗora ma kanka abin da Allah bai ɗora maka ba.
kuma kin ga abin da ya zama. Idan muka dawo kan lefe, kin ga rayuwa tana tsada.
Sosai. Mm.
Shi kanshi mahaifin yarinya da ya shirya ya baka lefen, shi ma yana buƙatan wannan lefen, yana buƙatan gara.
Sosai. Mhm.
Shi ne zai baka wannan garan, shi ma fa yanzu gidan shi yana buƙatan wannan garan.
Haka ne fa.
Da ɗauki buhun shinkafa a bayar a ce ku raka ta da shi.
Sosai.
To yanzu gidan da za ta fito su ma suna buƙatan buhun shinkafa saboda rayuwar.
Buhuna kai. Suna ne buhuna. Buhun shinkafa, masara, a'a su spaghetti nan duk man gyaɗa, zuma, wasu har zuma.
Har zuma ake sakawa.
Zan remember ni aure na har da zuma, galan ɗin zuma aka sa.
To kin ga duk irin wannan.
Abubuwa gashi nan dai.
Akwai auren da na sani wani abokina da aka yi auren aka zo sai ba a kawo gara ba. Bayan an yi daren farko da safe an tashi da kuɗinsa ya je ya siyo biredi, ya siyo abun da aka karya.
Kayan abinci.
Da rana ya fita ya je ya siyo kayan abinci ya zo ya ajiye.
Mm.
Sai ta ƙi dafawa. Lokacin da kwanakin da ya ɗiba mata, lokacin da ta ɗanyi amarci na ɗan sati ɗaya hakan nan.
Eh.
Ko da shike da ne ake haka. Amma yanzu ran da aka kawo ki gobe ba ki shiga kicin saboda su 'yan uwanki sun riga sun haɗa gas da komai an ajiye tukunya da sauran abubuwa.
Sosai yanzu kam sosai, sosai. Komi fa an ajiye. Sosai.
Sai take cewa ai ba ta dafa ba, me yasa? Sai take cewa ai ba a kawo mata daga gida ba.
Gara daga gida.
Sai yake cewa shi kuma idan an kawo wannan garan in ta dafa ba zai ci ba.
Bai zai ci ba. To.
Ya ce ba abun da ya rataya a wuyan ku ba, abun da ya rataya a wuyana ne. Ya ce ita sai ta wai ita kunya ne.
Irin ta ga al'ada ana ma kowa.
Yauwa, ita ba a mata ba. So kin ga sai ya zama na yanzu su kansu amare ko dangin amarya suna kunya wallahi da su iya haɗa miki gado, akwati, komi, amma idan ba a samu gara ba za a ta ɗaga aure.
Ta garan nan ba. Sosai.
So kin ga dole aure ya wahala.
Wallahi.
Kuma auren nan mazaje daga zaran garan nan ya ƙare, in ba rashin tunani da rashin lissafi na wasu mazan ba. Ya ka san cewa wannan abincin a gara aka kawo maka, ka san definitely zai ƙare.
Zai ƙare.
Kuɗin da kake samu wane tanadi ka yi wa Shirin abinci na gaba kafin wannan ya ƙare.
Wannan ya ƙare.
So kin ga daga zaran ya ƙare kuma, bugu da ƙari, wasu mazan da nasu laifin. Ba wai ina kushe maza ba ne, ina faɗa miki abin da yake a zahiri ne.
Sosai.
Laifin nasu shine sukan goranta wa mace watan wata rana, sai a ce ke da aka kawo ki ma ba gara.
Ka kawo ba komi sosai kam.
Kin ga duk ita kuma wannan rashin kawo garan za ta ga iyayenta ba su sa mata mutunci ba. Kar ki manta fa sun mata aure, sun mata gado, sun mata katifa, sun mata komai.
An mata duk kayan dai garan nan kawai.
Dan cefanen da bai wuci 100,000 ba sai ta ga iyayenta ba su sa mata mutunci ba.
Sosai.
Sai ki ga wata ta kulle alaka da mai shago, ta kira ta ce don Allah kaza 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 nake buƙata ka kawo mu a matsayin iyayena ne suka kawo min gara, ni kuma daga lokaci kaza zan kuɗi zan baka.
A kawo.
To kin ga duk irin wannan ƙaryan zai zo ya ta faruwa da sauran abubuwa hakan.
Sosai.
Akwai namijin da aka samu ma yarinyar ma an kawo mata gara ma yana buhu ɗaya kusa ƙarewa bayi da kuɗi, sai ya buɗe ɗayan buhu, sai ya ɗibi mudu 5, sai ya je sayar a shago, sai a ba su biredi, a ba su madara, a zo a wani abun nan.
Sosai. Sai je sayar.
Lalacewan da mutuwar zuciya ai ta yi yawa.
Ya yawa.
So kin ga maza kamata yayi mu sani cewa wannan gara al'ada ce, ihsani ce, kyautatawa. Idan ba a kawo ba, wajibinka ne ka fita ka je ka nemo abin da za a ci a zo a ajiye.
Ka je ka nema ka ba matarka.
Kuma mu ma mu sani iyaye, shi lefen nan ba dole ba ne.
Ba dole ba.
Kayan fitan kunya ne da kuma kyautatawa. Idan ba a yi shi ba, kayan da take da shi ba laifi ba ne.
A raka ta da shi.
Kayanta da take da shi a wanke, a goge, a ɗauka a can.
Shi can ango na bakin wani ɗan wasa yana cewa idan gidan amarya na son akwatin mai taya su can su siya.
Shi idan ya ga cewa ta saka Yauwa, to kin gani idan ka zo ka kayanta tsofaffi ne, in kana son ta ta fito ƴar ƙwalisa shi kenan sai ka je.
Ta fito fes fes dole za ka shiga.
Amma ba ka zo gida bai ƙoshi ba kana ta burge wasu 'yan matan a waje kuma gida ana buƙata, ya kamata gaskiya a duba wannan lamari.
To Malam Abu Ubaid, yanzu a matsayinka na matashi, wane shawara za ka ba matasa akan in dai suna neman aure?
Eh.
Iya ruwa,
Iya kuɗinka.
iya kuɗinka, iya shagalinka. Ba ƙarya, ba wani zamba, fito ƙarara, ni ne wane, ga yanda nake, ga sana'ar da nake yi, ga abin da zan iya yi, ba batun ƙarya. Zaman aure fa ba zaman ana saurayi da budurwa ba ne na soyayya, zaman dindindin ne fa.
A ina zaman dindindin ne, ba zaman day school ba ne.
Yauwa.
Zaman boarding ne.
Ba ƙarya a cikin zamantakewa na aure, babu ƙarya. A fito ga abin da zan yi, ka gaya ma iyayen mata, ga ba batun ƙarya. A'a, ko ita yarinyar ka ringa mata ƙarya, sai an zo zahiri aure ya taso za abu sai a ga abu daban.
Kin san mutane sukan ce wai aure da mutuwa lokaci ne.
Sosai.
Tun da muke da ƙuruciyarmu da shekarunmu na yaranta har zuwa yanzu, ba mu taɓa jin an ce ga mutuwan da ya burge mu ba.
Eh. Babu.
Kuma ba a taɓa samun an ce wannan shine best mutuwa da aka yi a shekarar nan ba.
Mutuwa babu.
So duk ƙoƙarin da aka yi ka burge a ce aurenka shine the best.
Wallahi.
In ka shiga intanet a wannan zamanin sai ka ga auren da ya fi naka.
Sosai. Ga auren da aka yi kwanan nan na Indiya wannan.
To kin gani wanda ɗan Najeriya ɗin nan ya je performing.
Ya je musu waƙa.
Kin ga a maƙudan kuɗin da aka bashi a lalace kuɗin Najeriya ana magana wajen 4 point wani abu biliyan naira.
Sosai.
Kin ga kawai to kin ga idan ka ce za ka yi irin wannan.
In ba ka yi ba da wuri.
So yanzu irin ƙasashen Larabawa akwai auren da ake shi ba baya trending.
Sosai. Kuma sun fi wa'annan kashe kuɗin.
To kin ga shawarin da zan ba wa matasan mu a nan shine na farko, idan anguwanku sai an tsallaka kwata ake shiga gidanku, sai ka nuna mata.
Ka nuna mata zahiri.
Ka duba cikin anguwan naku ai ba za ka rasa matan aure ba.
Sosai.
Amma yanzu ka tashi ka tafi misali a ce misali a muna nan garin Abuja ko?
A ce ƙwarya ta bi ƙwarya.
Bari mu ba da ƙaramin misali.
Abuja, eh.
A ce ka fito cikin Maraba can cikin irin ɗan gurmin ƙauyen Maraba ɗin nan.
Maraba, eh.
Ka fito ka ce kana son yarinya ne da take rayuwa a Maitama a Sokoro, kuma ka gwada cewa ita ɗin nan
A Maitama ko a Sokoro. Ka ishe ta.
eh za ku yi soyayya za ta so ka.
Sosai.
Amma na kuma garin ka burge iyayenta da wa'innan abubuwan burgewan ba ka kai ba ƙarfin ku ya kasa.
Za ka shiga ka wahala.
To kin ga kuma ba za ka je ka fara ba.
Sosai.
Daidai ruwa daidai tsaki. Ko ba haka ba? Ka a nema a area ku cikin 'yan uwa, yauwa, in Allah ya sa aka dace.
Ƙwarya ta bi ƙwarya.
Yanzu mazan ma suna auren me ake cewa su zama capitalist ko capitalism.
Eh, auren jari.
Auren jari. Yanda mata suke auren jari wasu ma suna auren jari.
Su ma mazan yanzu sosai.
Hakan ma ba laifi ba ne tunda ai dama duk taimakon juna ne.
Sosai.
Amma abun baƙin cikin shine a samu jarin kuma a zo a karya jarin.
A zauna.
Saboda an samu jarin sai a sake ta ko kuma a goranta mata sai ta tafi. So kin ga irin wannan Allah ya kama kai ma za ka koma back to square one in ji bature.
Sosai.
So gaskiya shawarin da zan bayar shine su yi ƙoƙari su bi abun bisa gaskiya kuma su gane cewa shi aure A satin da kake yi wani ma na yi.
Sosai.
Garin ka burge na wani zai fi naka.
Na wani.
Saboda haka a yi haƙuri da abin da ake da shi. Su iyaye mata su yi haƙuri da lefen da namiji zai haɗo ya kawo. Duk abin da ya kawo a yi tabarakallah, masha Allah, a yi albarka.
Kawai a sa mashi albarka.
Idan kuma shi ma in an kawo garan ya gane kyautatawa ne. In ba a kawo ma ba bai zama wajibi ba.
Sosai. Ba dole ba ne, eh.
So gaskiya ya kamata a ce duka a zo a haɗu a tsakiya, a fahimci juna kafin ka yi auren ka san me ake buƙata.
Mm.
In ba za ka iya ba ka cika wa riganka iska. In ka ga kuma za ka iya, ka yi abin da ka ga za ka iya daidai ƙarfinka.
Za ka iya.
Kin ga kamar ni gaskiya Alhamdulillah da na tashi ni nawa auren gaskiya iyayenta sun karrama ni.
Sun karrama ka.
Ba su tsananta min ba. Ba su irin a ce ai an yi kaza.
An gan ka matashi kuma
Wallahi iya abun da na kawo aka dinga godiya ana Allah san barka. Ni kuma na ma rainawa. Aka dinga godiya ana Allah san barka.
ana son, eh sai.
So kin ga wannan da aka zo yanzu na isa, na isa in kalli 'yarsu in wulaƙanta ta.
Dole ma dai sosai ma at least karamcin da aka maka dole ka lallaɓa ta.
Saboda in na tuna karamcin da aka mun. Kin gani? Jiya dai cewa ni duk muna unguwa ɗaya an san juna hakan nan, so duk abun bai zama da ba wani hidimar ƙarya.
Mm. Ali da Ali.
Yauwa eh shine ai. Ko ihu ne daga gidanmu za a ji a gidansu. To kin ga duk irin wannan mahaifinta zai iya ɗaura mun aure a wani waje.
Za a ji.
To amma kuma sai gashi na kawo kaina 'yarsa nake so.
You see?
To kin ga duk irin waɗannan an rufa wa juna, to kin ga ana zaune lafiya Alhamdulillah.
An rufa ma juna asiri ana zaune.
So gaskiya da nan wata muna zaune da ita nake ce mata gaskiya inda iyayen wasu za su yi koyi da iyayenki, wasu kuma su yi koyi da irin halina, to za a samu zaman lafiya a aure.
Eh, sosai.
Ta ce me yasa? Na ce na iya abin da zan iya.
Kuma sun
Iyayenki ba su goranta mun ba su goranta ba. Sun yi fata Allah san barka. Kuma kin ga aka zauna kuma lafiya lau. Yanzu ina ganin mutuncinsu ba zan iya wulaƙanta ki saboda wannan ba.
lafiya.
Sai dai kin ga na ƙara aure kawai saboda mu maza sai dai a ce mu we are polygamous in nature ɗin da ake faɗa, amma ba wai don wani abu makamancin haka ba.
Sosai. Eh, wani abu.
Amma gaskiya wasu mazan sukan ƙara aure saboda suna ganin za su samu jari a wani wajen. Ita kuma abubuwan da babu daɗi gaskiya.
To ga iyayenmu kuma fa masu buri.
To da iyaye shine na eh.
A'a an kama 'yar wance kaza akwati 12, an kama 'yar wacce guda takwas ni ma dole.
Mm. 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 Shine abin da ake cewa in baki da gashin wacce ba za ki yi kitson wacce ba.
Ba za ka yi kitson.
Saboda haka idan suka yi haƙuri cewa ai komai lokaci ne, kowa da arzikinsa.
Komai lokaci ne ko kuma kowa da arzikin shi.
Yanzu za ki ga wani ma za a yi auren bai wuce da akwati ɗaya ko biyu ba.
Sosai.
Amma daga zarar an yi auren wallahi sai ki ga gidan da ake ciki ma ya canja.
Sai ka da yake arzikinsu ya haɗu.
Akwatin ta ma aure nawa aka yi aka canja ma.
Sosai.
Akwai wanda na sani yana karantarwa a makaranta ne. Primary school yake karantarwa.
Mm.
Matashi ne bai wuce shekara 27 ba ya gama bautan ƙasansa yana karantarwa irin private school ɗin nan.
Eh.
Ya zo ya auri yarinyar ana ta dai tare kama. Bayan shekara 4 ya zo ya samu aiki a NNPC. To ina mai tabbatar miki lokacin da matan za ta taso daga inda yake ta dawo a garin da yake aiki, gaba ɗaya gidan da shopping ɗin komai da furnitures da komai ce ki bar wannan a nan in mun zo weekend nan zamu dinga zama.
You see? Ta koma sabon gida.
Kawai ki ɗebo kayan ki ta na jikin ki kawai ki taho.
Kawai.
Ta zo ta ga ya mata akwatuna gashi nan set set an mata ɗinki an yi komai ta fashe da kuka.
Komai. Allahu Akbar. Allah sarki.
Tana kuka yana kuka ya ce Allah kenan. To sai gashi sauran 'yan uwan da suka ƙi abubuwan sai ya ce yanzu su da suke cewa kaza ki ɗauki kuncen wanda ya rage a cikin kayan da baki abun nan ba a mayar musu.
Suka yi ta magana. Ki ba su.
So kin ga to idan aka yi haƙuri arzikin wataƙila ƙofan arzikin ake so a buɗe yanda ayi aure.
Kaga Allah. Sosai shine auren.
To idan iyaye suka yi haƙuri suka sauke buri suka yi addu'a da fatan alkhairi Allah ya azurta su, to sai ki ga arzikin ya zo a cikin aure. Saboda haka iyaye su yi haƙuri su rage buri wajen karɓan abubuwan da ya sawwaƙa a aure.
Aure. Buri. Mm.
Kyautatawa ne ba a addini ba ne ba kuma wajibi ba ne.
Ba ku. Kamar dai yadda aka mai da shi yanzu an mai da shi kamar ka gan.
A'a na ce miki yanzu abun ya wuce tunanin mai tunani. Yanzu saboda ƙara bijiron social media.
Mm.
Yanzu kin ga yanda ake sa a jera akwatuna guda 12 a nan, nan 12, nan 12.
20 da 30 da sosai fa.
A wai ina faɗa miki in aka shisshirya ake yi.
Har wani biki ne musamman fa in za a kawo kaya sosai.
In aka zo aka gama ɗauka sai ki ga ana sakawa a to sai ki ga wani babansa wataƙila dama gwamna ne ko tsohon minista ne.
Social media
Sai yayi dariya sai ya ce wannan nasu namu ne."
yana kallo. Ta wannan abin da suka yi.
Sai ya kalla ya ce "Mommy in mun zo namu ta ce sha kuruminka. Ai mutane da yawa sun tashi sayayya za a tafi Dubai za a tafi kaza.
Suka zo.
Ai akwai wata ƙasa Bangladesh. Mutane ba su san furniture su na can ba. Ai sai mun je can." To sai ki ga an ƙara hura ma yaran kai.
Kai.
To sai ki ga ana nan ana ta battling ana wahala. Ana ta ƙoƙarin ya za a yi a burge. Ta ina za a samu irin wannan abu. To gaskiya abu ne wanda ya kamata gaskiya a sassauta. In aka sassauta wallahi yau in aka karya farashin kayan lefe aka sassauta kayan gara wallahi auratayyan da za a yi sai ya fi irin wanda gwamnatin Kano take aurarwa a lokacin taron auratayyan da take yi ɗin nan.
Aka ba buri. Mm, ba buri. Ya da ake ma zaurawa.
Saboda za a yi ne kawai ta ko ta ina za ki ga matasa ana ɗan abun da kake samu za a yi auren.
Sosai.
To amma na yanzu za ki ga akwai wani abokina Yana lissafi shi fa yanzu in bai ajiye miliyan 1 account ɗin shi ba, mutum baya da fa 20,000 account.
Gaskiya kam matasa da yawa na son aure amma saboda Ba zai Allahu.
Amma yana lissafin wallahi ka ajiye wasu miliyan guda a account zai maka aure. Baya fa 20,000. Mutumin da bai yi tunanin tara 500,000 na aure ba, ki gaya mun yaushe zai yi tunanin, yaushe zai miliyan 1 za ta haɗu masa.
Miliyoyi.
Kin ga auren fa ba nan kusa ba kenan.
Gaskiya.
Kuma a zo a tara miliyan 1 nan da shekaru 5 sai zo samu auren miliyan 1 ma ba zai maka ba sai miliyan 10.
Sosai, miliyan 10.
Saboda kullum kin ga rayuwar abubuwan tsada tsada suke yi.
Abubuwa tashi suke, haka ne.
Yanzu zanin da ka saya 15,000 yanzu ya zama 40,000 a kasuwa.
Sosai, sosai.
To yanzu irin zannuwan nan banda ma wannan na ƙara ɗauko wani magana kuma.
Guda nawa za ka sa?
Kin ga yanzu ma ba fa lefen ba ne ma fa tashin hankali. Zannuwan da ake sakawa a ciki su ma tashin hankali ne.
Sosai.
Yanzu za ka je a ga, za a duba a ga super wax nawa ya saka.
A ce bai sa super ba, bai sa Holland ba.
Hollandia nawa ya saka. Har yanzu akwai Cote d'Ivoire ma kuwa?
To super yanzu fa 120,000, 130,000 ne fa super.
Ha! Ga su Swiss lace nan, za ki ga su ana maganan su duk ba a saka ba.
Dubu ɗari uku.
So in ka je ka ɗauko wata 'yar cigambin ka 'yar 14,000, sha biyar biyar ka zo ka jera, sai a ce ki duba cigambi fa ya ɗauko ya saka mata fa, ki duba fa.
Cigambi fa.
Wani ma sai a ɗauko sai a duba ana shi ɗin ma fa baka tsira ba.
Sai a ɗaga.
Sai an duba an ga cewa shin leda ne ma ko cotton ne ma.
Ko ƙwace. Ka san abin sosai.
Shi ma baka tsira ba. Idan cotton ɗin ne ma fa sai an sake kama bakin zanin.
Shi sa ni ba a matsayina ma na mace na uwa, ni ba duk wani hidiman wai a kawo lefe a kira wani a zo ganin lefe ba na son shi.
Ha! Za a kai.
Inda hali shi mijin ka yi lefe lefe a je shi a can gidanka.
Eh.
In ta zo gidanka ka nuna mata. Don duk wani gane ganen nan a kai gwaggo wane na son gani, waye na son, duk yake shi yake kawo duk cece kucen nan.
Za a kai. Eh. Ƙwarai shi yake kawowa. Za a kai kayan lefe na. An gama shiryawa, motoci sun zo. Mamanmu ta ce to bari ta sa hijabi ta ɗan shiga maƙwabta.
A buɗe.
Ta na ce musu duk lokacin da matana saka kaya a jikinta sai su dinga ƙirgawa.
Eh.
Amma ba yanzu ba da aka je ana can ana jira gashi ana ruwa. Wai abu ne su suka haɗa mun kayan.
Sosai.
Lokacin da na haɗa sun sani. Me sai an zo an gani.
Oho.
Kala ma a ce na gaza.
Gaskiya.
Ni ka haɗa mun kayana a tafi haka.
Kawai a kai.
Sai na kira maƙwabtanmu wanda muke ɗan tare ana ɗan tun yaranta an san ka na musu kallon iyaye, aka zo aka shiga mota aka je aka kai.
Aka kai kai. Shi kenan.
Aka zo kai an kai kaya ba mu ga lefe ba.
Ba a gani ba. Me za ku gani?
Na ce duk kayan da ta saka a jikinta lefe na ne.
Shi kenan. An wuce gurin.
To kin ga irin waɗannan gaskiya abubuwa ne wanda su ma ya kamata a duba.
Gaskiya mu ma a matsayin
Wallahi ba tarin akwatin ba ne. Kayan da yake ciki ma abun dubawa ne.
sosai, sosai.
Hatta irin wannan kayan cosmetics ɗin nan ana dubawa a ga kamfanin Dove ne ko kuma Oriflame ne.
Sai an san wane ko Oriflame.
To kin ga duk irin waɗannan abubuwan kin ga ana wahala.
Kai sosai.
Sai ka ga akwatin ma yanzu da ana su Burberry ana su kaza amma yanzu akwatin ma ana duba a ga saboda akwai akwatin da ana gani an san kuɗin shi.
Sai ana duba sosai. Wane ne? Yanzu designers. Mhm.
Wani akwatin an saye shi 50,000, 100,000, dubu kaza, dubu kaza.
Sosai komai fa ana kallon ka sama da ƙasa ana ga an pricing ɗinka.
Wallahi na ce miki abokina ya tashi zai yi aure. Kaya set set kala guda 30 da ya saka duka lace ne.
Allahu Akbar.
Sai ya je rikita musu tunani. Kuma kin san lace yana da wahalan gane tsadar shi.
Ka ga sosai sosai.
Aka ɗauka a hoto, a tura a Lagos, a tura a wani abun nan.
Ta addu'a nan ina.
Ai gashi duka lace ne.
Ka san kuma lace na da wani abu sai ka ga lace a dudduba wani guri ba za a gan shi ba.
Shi kuma da yana ɗan duba yana ɗan mata bayani ya ce mata wannan lace ɗin fa da abun nan wajen guda 30 nan babu lace ɗin ƙasa da 100,000 a nan. Sai kafse. Wani ma da ni aka je aka siyo a kasuwa.
Mhm. You see?
Amma ya ɓata rai duka lace. Aka zo a to babu ɗan atamfa sai ya ce shi a rayuwar shi ta duniya.
Ya ƙi sa atamfa. Lace yake so.
Kuma da ya fara kallon yarinyar da lace a jikinta kuma sai ya ga babu abun da yake so irin wannan lace.
Lace ne a jikinta. To shi kenan. Ya yi maganin su.
Wallahi na faɗa miki wannan ba ƙarya ba, da gaskiya ya faru kuma abokinmu ne. Kuma haka aka yi auren.
You see?
Da aka tashi ya ce to ke ban da lace nan kina buƙatar ɗan wasu abubuwa. Ta ce to kaɗan ɗan atamfofin ne, to kawo lace nan mu rage mu kai wani shago.
Mu kai wani shagon.
Shi hakan ne ya canja wasan an yi.
Shi kenan. Shi kenan.
Kin ga an yi tuwo na maina wai dakan daka shi ka daka tankaɗen bakin gado.
Wallahi. Wallahi.
To wannan shi ne gaskiya.
To Malam Ubaidu mun gode sosai.
Eh, to madalla.
Masu kallon mu kun dai ji yadda muka kaya a yau.
Mm.
Sai kuma mako na gaba insha Allah yanzu za mu haɗa ku da abokan aikinmu Al'amin Ciroma da Fatima Nuhu Abdullahi da ci gaban shirin.
To madalla, shirin Zo Mu Zauna kenan wanda Hausawa ke cewa zo mu saɓa tare da Halima Sa'adiya Umar.
Mm.
To wannan shiri dai na naku ne.
Ai fa lallai kam fa shirin mata suna wani shiri wai shi shirin mata.
Eh, mata zalla ko maza zalla?
Mm, mata duka.
Amma wannan ai ya haɗa maza da mata.
Eh, ai yana da kyau.
Tunda
Yanda kamar irin wannan ya kamata dama a dinga samun balance ai, ba ya zamana ko an karkata akan ra'ayi ɗaya, mata kawai, maza kawai, a'a. A dinga samu ana ɗan balancing shine sai ka ga kowane ɓangare an masa adalci.
Gaskiya ne.
Haka ne.
To alal misali yanzu irin wannan zamantakewa da ake tattaunawa kamar wannan shirin na Zo Mu Zauna da muka kalla yanzu, abu ne da ya shafi ma'aurata. A baya ba a jin akwai tarnaƙi tsakanin wannan gida da wannan gida ko kuma a ce tsakanin ma'aurata, sai a shekara 10, a shekara 20, a wuce 20, a 30. Kwanan nan muka ga wani dattijo yake nuna matarsa ya aure ta tun tana shekara 17. Suka yi zaman shekaru 50 tare. Kuma har yanzu kuma suna tare. Kuma in aka gansu ma ba za a ɗauka cewa sun shekara 30 ba ma a tare ba, amma sun shekara 50.
Haka ne. Gaskiya.
To wai shin me ma kike ganin yake saurin kawo matsala tsakanin ma'aurata in ana irin wannan zamantakewa?
Eh to kamar yanzu a maganarka ka faɗi abu guda ɗaya wanda yana ciki wanda kuma ni zan ƙara.
Mm.
Idan aka duba wato zamani, shi zamani dai da ake gani bai bar komai ba. Komai yana tafiya da zamani, wanda in ka duba zamanin da ɗin daban, wannan kuma zamanin na yanzu daban. To na farko zamani, zamani ba abin da ya bari, wannan kam muma duk mun san haka ne.
Mm, mm.
Na biyu kuma kamar yadda ka faɗa ka ce ya aure ta tana da shekara 17 ne ko 12?
17.
Yauwa to 17. To 17 idan ka duba za ka ga har yanzu kamar mace tana cikin ƙarnin da sai yanda aka yi da ita. Ko a yanzun duk da dai ba a bar zamanin ba, ido ya buɗe an waye, ko yanzu 'yar 17 aka haɗa ta da namiji gashi shine ai wannan sai yadda ya yi da ita dama. Ba shi da wani kataɓus, ba ta da wani kataɓus, ba ta da ta cewa, shi ta sani kawai, shi ɗin, shi ɗin, shi ɗin ta sani.
Mm. Mm.
Haka nan za ta yi haƙuri ta abun nan. To yanzu matsalar da ake samu gaskiya, ido yana buɗewa kafin a kai ga yin auren, sai an bari mace ta gama sanin kanta, ta san 'yancin kanta, ta riƙa ta waye, ta san fa ita fa ba a isa ba fa a tauye mata ko a danne mata. Sannan ake zuwa sai a haɗa auren. Amma irin su sha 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 ɗin nan, in aka yi mata aure a sha sha ɗin nan, ai ina ga ke to me kika sani? Kawai shi ɗin ne, shi ɗin kawai kika sani, duk abin da ya ce shi za ki bi.
Mm. To amma ai in na dawo da ke baya kaɗan, yanzu 'yan sha sha ɗin nan su ne ma suka fi sha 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 ɗin.
Mm. Mm. Suka bi fitina. Eh shine to kamar yadda na yi maganar zamani ai.
Ko ba ki gane ba? Eh.
Zamani kan bai bar komai ba kan wannan ya sani.
Mm.
Amma kuma sha ɗin ma a yanzu gaskiya ya danganta da irin gidan da aka fito. Gaskiya tarbiyyar ma ta yi ƙaranci. Gaskiya tarbiyya ta yi ƙaranci kuma inda matsalar ta fito duk akan auren ne. Kamar yadda na gaya maka, matsalar da ake samu yanzu duk mata ake sakan ma tarbiyyar 'ya'ya.
Mm.
Su ake sakan ma tarbiyyar 'ya'ya. Wa'innan 'yan sha ɗin da kake magana yanzu su ne kansu yake ja ki ja. In ka duba za ka ga babu wani tsayayyen uba misali a tsaye.
Mm.
Wataƙila kawai tarbiyyar mace ce, babu mai tallafa mata, yana taya ta, ana taro su ta nan, ana haɗa ta nan, a samu dai a samu daidaito. To dama ina za a ga daidai? Tun farko ai an riga da an samu matsala, auren ya lalace, ya lalace, iyayen maybe sun farraƙa. To shi sa za ka ga su ma 'ya'yan kawai hakan za su taso. To amma in ya zama na cewa an taso a haɗan a killace, an haɗa ƙarfi da ƙarfe an ba ma 'ya'yan tarbiyya. Wallahi wata 'yar ma har 25 sai yanda aka yi da ita, ba ma sha ɗin ba.
Mm.
20 da wani abu ma sai yanda aka yi da ita. To ni,
To banda wannan factors ɗin da kika kawo da ke kawo tarnaƙi, duk wani mai manazarci dole zai ɗaga miki tuta, yes, kin kakkawo abubuwa saboda musamman ma batun zamani ɗin nan. A da yanda abubuwa ke tafiya da daban da kuma yanda yanzu abubuwa suke tafiya.
Bai bar komai ba. Daban. Mm.
Amma duk da haka za ki ga wato ni nakan fi ɗora laifin a kan maza.
Kaman da kai muka ko kai ne dai ina tunani a daidai cikin wani shiri ne ko a nan gida aka ce akwai wata, okay ba kai ba ne, akwai wata wasu ƙabila yare musulmai ne amma na manta wace ƙabila ce da suka ce wai ana haifar yarinya ake ba ta miji.
Mm. Mm. Mm.
To tun a tasowarki ana nuna miki shi, shi ɗin ne fa shi kaɗai ɗin shi wa. To ba ki da wani kataɓus, ba ki da wani rawar kai.
Mm.
Abin da zai jawo ka ga wannan matsalar ta ɗan yi ƙaranci tun a yarintan nan a cusa miki ra'ayin wannan mutumin guda ɗayan nan.
Mm.
Kuma a nuna miki in ya faɗa fa ya faɗa shi ɗin ne, in ya ce ya ce shi ɗin ne. Sannan kuma mazan ma su ma kamar yadda muka faɗa yanzu.
Gaskiya maza yanzu su ma fa akwai matsala. Eh, suna da matsala gaskiya. Za ka ga ana auren kamar babu imani a ciki, babu tausayi, babu jin ƙai, gashi nan dai kawai haka ake yi sakaka. Akwai wanda za ka ga ya ɗauko yarinyar an bashi, ta yi amanna, ta haƙura ɗin, tana kuma duk wani abu da ya kamata ɗin dai shi ɗin dai shi, amma kuma sai ka ga shi yana wasu irin ɗabi'u da za ka kasa gane me ake ciki. Kuma by the time ita mace ta riga da ta cutu, ba yanda za ta yi, kai kaɗai ɗin nan ta sani ɗin, ba ta da wata mafita, ba ta da wani wayewa.
Da muryar da ma za a saurare ta.
Ba ta da wayewa.
To amma bari ba taron hanzarin ki nake ba. Misali, kamar ni ma ina tare da ke a matsayin cewa namiji ya fi haddasa matsala a gidan aure, musamman ma a yanzu.
Sosai.
Watakila kullum ina magana, 'yan uwana maza su ce to wannan wani iri ne.
Eh, a'a, gaskiya a faɗe ta kawai.
To amma ana tsaga gaskiya, gaskiya ta sunanta gaskiya.
Haka ne.
Misali akwai abin da ya taɓa ni ko a satin nan da ya gabata, duk da dai faifan bidiyon ya daɗe. Wani faifan bidiyo ne ke yawo inda wata matar ta bayyana da kanta cewa ga ta ita tana da miji, amma sai da ta je tana hulɗa da 'yan bindiga a daji har ta zama ita budurwar ɗaya daga cikinsu ce.
Har fin haka ma za ta yi.
Sannan ana ba ta kuɗi aƙalla duk dare ɗaya aƙalla 30,000 zuwa 50,000.
30,
To ba ma wannan nan ne ma matsalar take ba.
Har 'ya'yanta.
Ana wannan ta sha, ta ji daɗi, ta yi komai, su kuma sauran abokan nan gurin suke cewa to mu ma ki kawo mana wasu mana irin ki. Tana zuwa ta ce to ai da arziki gidan wasu.
Gwara a gidan Wa kuma ya jawo?
Eh, a gidan kuma.
Namiji ya jawo.
To nan to abin da ya tada hankali, ya tayar min da hankali shine da bakinta take cewa sai da ta ɗau 'yarta 'yar 15 da kuma da 17, su biyu Ta kai su kuma ta haɗa su da 'yan bindiga.
Da ko? Ta kai su. 'Yan bindiga suke lalata da su, suna ba su kuɗi.
Kowanne Su ma yanzu suna samun 30, 50, saboda haka duk matsalolinsu suna saukewa, suna kaiwa.
Ya kau. To amma an ka kalla, wa ya jawo?
Eh, ai abin da ta faɗa shine mijin bayi da abin da yake yi, ba zai iya musu komai ba, ba zai iya ciyarwa ba.
Namiji.
To amma in har za a kai wannan haddin, ai idan ɓera da sata, ai daddawan ma da A'a, tsaya ki ji.
Ba daddawa fa ba ta da wari. Matsalar wai Hausa suka ce maganin kar a yi fito kar ma a soma. Wato idan ka kalla, idan ya zama na cewa ɗawainiya fa ta yi wa mace yawa da hidima da waye da waye, gaskiya ba abin da ba za ta yi ba akan ta samu mafita. Ba ƙaramin mai tsoron Allah ba ce ba, za ka ga kawai dai ta janye ƙafafu, ta nutsu, ta zauna. Wato shi nauyin nan da kake gani, ai shi isa aka ce ku haɗu ku biyu ku zauna saboda a tallafa a sauke shi.
Na gani.
Kai kaɗai ba zai yiwu a sakan maka ba. Sannan matsalar da ake samu, nauyin da mace ba nata ba ne, bata saba ba. Shi a aure da kake gani, kowa akwai hakkinsa, akwai hurumin shi. To in ya zama na cewa an sako miki hakkin da ba naki ba da hurumin da ba naki ba, zai zama wahala.
Dole mutum
Kamar yanzu a gidan aure ne, namiji a zo a sa shi reno, goyo, ba ma yaro abinci, ma yaro wanka, girki.
Ai, ba zai yiwu ba.
To ai shi ake yi yanzu. Yanzu nauyin da aka ce namiji shi ya fita ya nemo ya kula da gidan, an saka wa mace, ita ce take yi.
Gaskiya.
Ya ba za a dinga ganin baraka kala kala ba? Dole a ga abubuwa kawai suna lalacewa, a kasa gane me ake ciki.
To a yanzu Hajiya Fatima, wannan wannan bulalar taki.
Shine matsalar da ake ciki. Yanzu sai mace in ka duba ka ga, sai ka ga an saki yanzu, in ka saki mace ta bar maka 'ya'ya, ya za ka yi? Amma kai sai ka sake ta ka bar mata 'ya'ya. Ta ɗau naka ɗawainiyar, ta ɗau na 'ya'yan, ta ɗauki na kanta, sai ka ga duk gaba ɗaya an kasa gane me ake ciki gaskiya.
Gaskiya.
So wannan ne ban fa ga laifinta ba fa. A'a, ba ta da wani ba.
To wannan bulaliyar dai mun gode.
Na ta da wani
Kamar a shirye kike, a'a, ta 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 ta, babu koma, ba full stop, kamar typewriter pi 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 pi.
Eh, an zo maganar a faɗi gaskiya ne, ka san to yanzu za ka nuna halin mazan kenan yanzu kuma ko za ka
Eh, to alhamdulillah. A'a, ai ni na fara faɗin cewa laifin kaso mafi yawa.
Na zata a cikin shirin mata nake, shi yasa ashe ba shirin mata nake yi ba.
Eh, oho. To ai magana ni kuma point ina ko shine kin ga dai ya canza baya yi. To kafin ki bari shaiɗan ya riba a kanki, sai ta koma ga iyaye a sanar.
Me za ta yi to? Ai ba kowane iyaye fa ba fa zai yiwu ba fa sun miƙa ki ke kaɗai sai ki tafi ki taho musu da gayya ki ce wai su kula da ke ba. A'a, ba zai yiwu, 'ya'yanki su taimaka.
A'a, wai ba wai su san ga fa halin da ake ciki.
Sun sani, su ma buƙatar taimakon suke.
To,
Iyayen ma suna son su huta. Ai sun kai gejin da ya kamata ke ma ki taimaka musu, ba kullum ke su ta taimaka miki ba.
To Allah shi kyauta. Allah shi kyauta. To wannan magana ta zama gaskiya, ta zama abu tsoro. Domin dole mu ce Allah ya kyauta, Allah ya dube mu.
Ya kiyaye.
Saboda me? Za ki ji ana wa'azin cewa Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ku yi aure ku hayayyafa saboda ne alfahari da ku a ranar. To da su wa zai alfahari da irin mu, irin wannan rayuwar?
To.
Kin ga dole sai an nemi Allah ya duba mu.
A dole fa, dole fa kowa ya dinga tsaya yana riƙe hakkinsa, shine kawai matsala.
Allah ya shiga lamarin mu. Eh,
A daina ba ma wani hakkin wani. Da zarar aka saka ma wani hakkin wani, a nan ɓaraka dole za ta shiga.
Allah shi kyauta.
Dole za ta shiga.
Allah shi kyauta.
Amin ya rabbi.
Masha Allah. Da wannan masu kallo za mu ɗan leƙa mu karɓi waɗannan saƙonni, idan mun dawo sai mu sake ɗorawa.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To madalla, shirin Farar Safiya kuke kallo wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali TV a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Muna fatan dai ana biye da mu kuma har yanzu ana gaban talabijin ba motsa ko ina ba. Wanda yanzu za mu sada ku da shirinmu na gaba, wato Ko Kun San. A kasance da wannan shiri, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masu kallo, barkanmu da asuba. Sunana Al-Amin Ciroma. Sashen Ko Kun San ɓangare ne na madugun shirin naku na Farar Safiya a wannan tasha taku mai albarka, Tozali TV Abuja. Kuma shiri ne na musamman da ake gudanar da nazari kan dukkanin ɓangarorin rayuwa game da fitattun bayanan da watakila ba a san da su ba ko kuma ba a yi la'akari da kasancewarsu ba. A yau kuma masu kallo da saurare, za mu shiga duniyar taka leda inda za mu kawo muku wasu bayanai dangane da ɗaya daga cikin jigajigan taka leda waɗanda suka yi shura a fagen na tamaula. Shin ko kun san sirrikan Rafael Benitez? Rafael Benitez dai ɗan asalin ƙasar Sifaniya ne mai horas da 'yan wasan Celta Vigo a yanzu bayan wasu manyan ƙungiyoyi da ya riƙe a duniyar Turai. Gwarzon mai shekaru 64 da haihuwa, Benitez tsohon ɗan wasan Madrid ne kafin ya koma ƙungiyar Castilla CF. Ko kun san raunin da ya samu a yayin taka leda ne ya tilasta masa barin filin ƙwallo har ya koma horaswa? Benitez ya kasance ɗaya daga cikin zaratan masu taka leda a ƙasar Sifaniya. Kafin murabus ɗin da ya yi kenan a shekarar 1981. Amma daga bisani ya horas da ƙungiyoyi daban-daban daga ƙasar Ingila har zuwa ƙasar Sifaniya waɗanda suka hada da Liverpool, Valencia, Real Madrid, Newcastle, wanda a yanzu kuma yake horas da ƙungiyar Celta Figo ta ƙasar Sifaniya. Wasu abubuwan da ba kowa ya sani game da rayuwar Benitez ba sun haɗa da: na ɗaya dai, shine kaɗai mai horaswa a tarihi da ya taɓa lashe manyan kambuna har guda uku daban-daban. Ya dai taɓa lashe babban kofin ƙungiyar Turai, wato Europa, ya kuma lashe kofin ƙolin duniya ta UEFA Super Cup, sannan ya lashe babban kofin hukumar ƙwallo ta duniya FIFA wanda ake kira World Cup. Benitez ya lashe babban kyautar zakarun Turai har sau biyu a matsayin ingantaccen mai horaswa na duniya. Sai dai kuma ya gamu da wasu ibtila'i da dama a yayin aikinsa na horaswa, domin kuwa an taɓa korarsa har sau biyu a lokacin da yake gudanar da ayyukansa. Na farko, a shekarar 1995 mahukunta ƙungiyar Real Valladolid suka sallame shi sakamakon rashin taɓuka wani abun a zo a gani, bisa hujjar cewa daga cikin wasanni 23 da ya buga, wasanni biyu kacal ya ci nasara. Haka ma a shekarar 1997 sai da aka sallame shi a lokacin da yake horas da 'yan wasan Osasuna. Sai dai kuma wani abun birgewa game da rayuwar Benitez shine an tabbatar da cewa shine kaɗai tilo a cikin masu horaswa a duniya da ya taɓa zama babban mai ba da kanun labaran wasanni, sannan kuma a lokaci guda ya kasance mai fashin baki a harkar wasanni a kafafen yada labaran wasannin ta maula a duniya. Rafael Benitez ya jagoranci kulob ɗin Valencia har ta lashe kofin La Liga bayan shekaru aƙalla 31 bata samu ba. Waɗannan kaɗan ne daga cikin sirrikan tarihin wannan gwarzon taka leda Rafael Benitez ɗan asalin ƙasar Sifaniya. To masu kallo, da fatan za a tara a mako na gaba. Amma kafin sannan, ku ci gaba da kallon shirye-shiryen tashar Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, mai watso shirye-shiryenta akan decoder DSTV kan channel 393 da GoTV akan channel 18, sai kuma Star Times akan channel 183 da kuma Canal Plus ta Niger akan channel 288. Da wannan kuma nike cewa mu zama lafiya.
To shirin Ko Kun San kenan kuka kalla. Masu kallon mu, muna fatan an ilmantu a cikin wannan shiri kuma an ƙayatu, ta wani ɓangaren kuma an ɗan nishaɗantu. Dama da abin da kuka ji an ce ko kun san, to abu ne wanda baka sani ba ake ƙoƙarin a sanar da kai a ciki. To yanzu kuma lokaci ne wanda za mu karɓi wa'innan saƙonni. Idan muka dawo dai shirin zai ɗora, a dakace mu.
To madalla, yanzu kuma ga Firdausi Umar Aliyu da shirinta na dogaro da kai.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na dogaro da kai. A yau shirin namu na musamman ne, mun samu ziyarar Malam Nazifi mai yankan farce, inda ya kawo muna ziyara a nan gidan talabijin namu na Tozali TV. Ku biyo mu domin ku ga tattaunawar da muka yi da shi. Malam, ya sunanka?
Nazifi Ishaqa.
Muna son mu san cikakken tarihinka.
To ba matsala. To na taso dai a garin Katsina nake, a Katsina kuma local government ɗin Kaita. A kuma Kaitan ma wani local government, wani ward ana ce mai Abdullawa. A lokacin da na taso kasance mahaifana suna da rauni wajen rayuwar yau da gobe. To kuma sai kasance a lokacin da aka yi na makaranta Islam, yes. Yauwa. To na je na yi karatu, na samu karatu na shekara 12 ina makarantar Islamic. To shine kuma daga nan Sai na dawo gida kuma, da na dawo gida kuma yanzu an fito kuma nema abin da za a riƙe kai a dogara da shi domin guje ma wasu hanyoyi na saɓa ma Allah. To dalili kenan na fito da ni daga gidanmu.
Yanzu wannan sana'a ce ta kawo ka a nan Abuja ko kuma akwai wata sana'a wadda ka fara?
Eh, gaskiya da na fara da shoe shiner ne. Bayan na dawo daga makaranta, to sai na ɗauki nake yin shoemaker. To don kuma nake shoemaker kuma sai kuma aka bata, kuma yanzu na fito da kayan gyaran farce. A yanzu haka dai ban wuce wata ɗaya ba zuwa na biyu ina yin gyaran farce.
Dalilin da ka bar shoemaker ka dawo gyaran farce?
Gaskiya abin da ya ja hankali na ga barin shoemaker na dawo gyaran farce, na farko dai ita shoemaker a duk lokacin da kake yin ta, to mutane sukan ɗauka ka ne kamar wanda yake neman kawai abin da zai ci ne, ba mai ƙoƙarin ya nemi wani abin da zai ɗauka gaba ba. Kuma sannan wanda duk wanda zai kira ka zai gan kamar ƙasƙanci ne. A gaskiya shoemaker tana da wannan, amma me a cikinta kuma idan Allah ya sa kai haƙuri, to akwai rufin asiri a cikinta sosai. To kuma yanzu ɗin cikin ikon Allah kuma sai na ga cewa saboda zamani da ake ciki, za ka kai komai yana hauhawa, komai yana hauhawa. Idan farashin shoemaker in kai mutum furnish bai wuce ɗauki ₦100, ya cika baka 150. Ɗarin ma ba kowa ba sai wane da wane. To kuma sannan ga shi kuma kayan gyaran shoemaker yana ta ƙara kuɗi kullum yana ƙara. Za ka siyo abu ₦300, in ka koma ka ce maka ya kai 400 ko 450. To kuma su kuma za ka sayi abin a haka, amma kuma wajen farashin kai aikin naka ba za a ƙara ma akan yadda ake yi ba. To wannan dalilin ne ya ja hankali na ce to tun da ma haka ne bari in bar shoemaker na kuma yi canza wata, domin duka dai harkar nema ne, amma wannan ya fi sauƙi. Wannan shine ra'ayina da ya ja ni, wannan shine abin da ya ja ra'ayina na bar shoemaker na kuma gyaran farce.
Yanzu in na fahimce ka, sana'ar dai gyaran farce ta fi kawo kuɗi bisa ga shoemaker.
Gaskiya ta fi kawo kuɗi sosai 100%. Saboda ita ba za ka sha irin wahalar da za ka sha a shoemaker ba, kuma za ka samu kuɗin da za a baka wanda idan mai shoemaker zai wuni yana yi, zai kamar ɗauki awa 24 nan yana business ɗin shi. To kai a lokaci ɗaya cikin awa 2 kana iya samun abin da zai samu a wannan wunin. Wannan shine ra'ayina na bar shoemaker na koma gyaran farce.
Yanzu ka kai shekara nawa kana gyaran farce?
Gaskiya wata na biyu ne, cikin na biyu nake.
Kuma ka ga ci gaba?
Alhamdulillah, na ci gaba domin kwana yau da kai kwana na 8 da zuwa nan Abuja. Na samu banda abin da zan ci, na aje kuɗi za su kai 14. To kaga a kullum kana aje 2,000 ma kenan. Bayan za ka ci, ka haɗa sa katin waya da sauransu. To na aje wannan kuɗin.
Allah.
Alhamdulillah.
Yanzu cikin sana'anka wane ƙalubale ka fuskanta? Farkon sana'arka ko kuma zuwa wannan wane ƙalubale ka fuskanta a cikin sana'arka?
Sana'ata, wannan ƙalubalen shine kamar na faɗa a baya cewa ita kamar shoemaker ta ce farko, wanda ƙalubalenta na farko shine rashin ɗaukata da daraja a gurin sauran mutane. Wannan shine babban ƙalubale. Sannan kuma za ka yi mutum aikin da zai baka 200 sai ce 100 zai baka. To wannan ma shine ma ƙalubale ne a tare da sana'a. Amma duk da haka dai alhamdulillah, da dama dole ba zai yiwu ba kowanne zai ɗauki abin da kuɗin aikin kai baka ba, dole wani ya nemi rage, wani kuma ya ƙara. Amma wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ya sa na bar sana'ar shoemaker nake gyaran farce.
Yanzu nan da shekara kaɗan wane mataki kake son ka cimma ko wane buri kake son ka cika nan da shekara?
Insha Allah idan Allah ya sa ana da rai da lafiya, ina so ne ɗan kasuwa nake so na zama a rayuwata. Ina so ne kasuwanci domin me kasuwanci yana ɗaya daga cikin in kana sana'a to za ka ganka daraja, za a ɗauke ka kuma da mutunci kuma mai dogaro da kansa. To wannan shine nake da buri in Allah ya sa ana da rai da lafiya wannan guri ya cika.
Yanzu a ƙaddara a ce burinka ya cika, ka zama shahararren ɗan kasuwa kuma ka samu kuɗi yadda ya kamata. Wane irin taimako za ka yi ma matasa waɗanda ke zaune ba sa aiki?
Akan matasa zan yi ƙoƙari na ga Kamar ko na kusa da ni haka wanda na ga suna irin wannan zaman ba su da abin yi, zan jawo su a jikina na tallafa musu domin su ma su zama wani abu nan gaba wanda su ma suna iya taimakawa na ƙasa da su wanda ba su da wannan aikin. Wannan shine burina da kuma sauran 'yan uwa da kuma sauran wanda shari'a ma ta shari'anta ka taimaka mawa daga cikin maza ko mata ko yara. Ina da wannan gurin insha Allahu a rayuwata, indai Allah ya sa gurin da ake buƙata ya cika, hakan zai tabbata.
Daga ƙarshe, wace shawara za ka ba ma matasan dai masu zaman banza waɗanda sun yi karatu suna jiran wai sai sun samu aikin gwamnati? Wani shawara za ka ba su?
To ina kira da 'yan uwana matasa maza da mata, da wanda ya karatun zamani da ma wanda ya karatun Arabi, to ƙoƙari ya tashi ya nemi na kansa, domin zama haka nan ba zai taɓa kawo arziki ba sai dai lalacewa arziki. Domin zaman haka nan shi ke kawo saɓawa Allah da kuma ɗauke-ɗauke da kuma hangen na wani, kuma kai baka nema ba amma ka sa ma na wani ido. To amma idan ka tashi ka daki zuciyarka, ka tashi ka fita ka nema, to Allah zai baka. Dama Allah shine mai bayarwa, to ka dogara da shi sai ka fita, Allah zai baka. Domin kana zaune ba zai taɓa kawo maka abin da kake so ba. Ina kira matasan mu, mu tashi mu nemi na kanmu, mu daina zaman banza da zama a titi, ka kalli wancan, ka kalli wancan, ka kalli wancan, duk ba zai kawo arziki ba a ƙasa. Ya tashi an nemi arziki sai arziki kuma ya samu.
Malam Hafiz, muna godiya, Allah ya tabbatar maka da Malam Nazifi, muna godiya, Allah ya tabbatar maka da alkhairinsa, Allah ya cika maka gurin.
Amin summa amin. Ina godiya gidan TV na Tozali da ya kira ni yayi muka yi wannan abu da shi. Ina godiya domin ban taɓa ma sanin gidan TV nan ba ne ba sai ma a yanzu. Da aiki na sana'ata ta kira ni na zo gidan nan ne aiki har aka nemi a yi wannan abin da ni. Ina godiya, Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara martaba, Allah ya kiyaye sharrin dukkan masharanta. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A daidai wannan lokacin zan sada ku da Al'amin da Hanifa domin ci gaba da jan ragamar shirin. Sunana Firdaus Umar Aliyu.
To an gaida Firdausi Umar Aliyu a cikin shirin nata na Dogaro da Kai. Masu kallon mu, har yanzu dai muna cikin shirin na Farar Safiya ne wanda yake zuwa muku a yau safiyar ta Juma'a daga nan gidan talabijin na Tozali TV. Za mu karɓi wa'innan saƙonni, idan muka da shirin zai ɗora, dakace mu.
Albishirinku masu kallon mu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To madalla, da wannan kuma masu kallo har ila yau za mu karɓi waɗannan saƙonni, idan muka dawo sai mu sake ɗora a dakace mu.
Albishirinku masu kallon mu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana.
Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To shirin Farar Safiya kenan wanda yake zuwa muku daga nan Tozali TV. Muna fatan dai ana biye da mu har yanzu, ana gaban talabijin ana jin yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Muna fatan dai ana ƙayatuwa kuma ana jin daɗin wannan shiri a yau safiyar ta Juma'a. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai 'yan kwalisa.
A'a, 'yan kwalisa suna inda suke.
Eh, Amma gaskiya sai na ji magana ɗaya kika yi sai na ji shirin ma ya ishe ni.
Wacce kenan?
Eh mana. Ha, wai ki ce wai Wai
Na faɗi gaskiya ko? Ai wanka sai Borno.
Ina?
Wanka sai bare bare sai Kanuri.
To. To.
Wanka sai Kanuri. In ana wannan maganan ma Fulani ba sa zuwa kusa, ba sa zuwa kusa. Su kan dai bar su dai da dai kawai daidai.
Na san a zuciyarki kina astaghfirullah. To ban damu ba, ina dan ji.
Na yi sabo kenan.
Yawa, eh, na ji ai kina faɗa haka, na san kin ce astaghfirullah. Su kansu bare bare suna ji za su ce "Ah, to ya wannan?"
Idan ka kalla fa duk wani wanka yanzu ma fa su ake kwaikwaya. Musamman yanzu idan na kalli aurarraki da ake yi yanzu irin su biki budirin nan, zaka ga fa idan amaran nan suka tashi kayan 'yan Kanuri suke sawa su yi ado, shine wai ƙarshen ƙurewa. Haka shi ma ango idan ya tashi kayan 'yan Kanurin nan zaka ga ya zuba hulansun nan su zanna. Bari dai to in ƙyale dai haka. Dan na ga kaman na jefa ka cikin wani yanayi.
A'a, ni Na riga na faɗa tsakani da Allah, za mu iya barin magana a haka tunda yau azumin magana nake. To sai na ji abin ya zo min a daidai, amma duk da aka zo ana ina daidai dina ba azumi nake ba.
Yanzu dai zaka je ka shiryo min zuwa gobe Asabar kenan.
Eh?
Eh, zaka je ka yi shiri.
A'a, ai babu wani shiri. Ai misali yanzu ko a'a, to misali ai idan ka taho ka ce za ka yi faɗa da kokowa da wanda ke ƙasar ka, ai sai dai kawai ka bashi ko a bare babbar bare in fa suka zo daga rannan kayan wanki, gyaran takalmi, hula, ai muka koya musu yadda za su gyara hula ko.
Ko? To na ga dai hulunan ma dai duk daga wurin su suke zuwa. Ai ko su ne ƙarshen wanka na hula.
To shi kenan, na baki wannan.
Haka ne.
Na baki wannan.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na Farar Safiya wanda ya zo muku a yau safiyar ta Juma'a daga nan Tozali TV wanda take a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wanda kuma duka-duka a nan za mu haɗa namu ya namu za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki Al'amin Ciroma muke cewa sai an ku.
Ba za ya raba ni da masoyi in ba mutuwa ba, ba zan iya misalta maka ƙaunar ka are ba. Da kaɗan da kaɗan yake shiga ya zama babba. Cikin kowace rana yana zaga jikina, yana ƙara shiga na. Dama mai aure da kai yau hobbina.
Da ke na yi sabo a so ba zan iya canji ba, na yi miki alkawari ba zan ci amana ba. Kudirin aurenki ne a raina 'yar baba, da raina da jikina nake miki soyayya, ba wata ɗiya da zana so in ba ke ba.
Ga